أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio wanda ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya ba shi lafiya, ya yawaita mana ire-irensu. Wannan shiri na Majalisin Malamai a har kullum yana ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da zai amfane mu duniyarmu da kuma lahirarmu. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke musu, muna roƙa musu Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin kyawawan ayyukansu, ya kuma albarkaci rayuwarsu.
Amin.
Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum, Alhamis 13 ga watan Jumada Athani, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Disamba a kalanda ta miladiya 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba, a inda yau muke tare da malaminmu, masani a ɓangaren jinya ta addinin Musulunci, masani a ɓangaren jinya na tsirrai da kuma itatuwa, masani a kan abin da ya shafi alaƙar tarihin jinya a mahangar shari'ar Musulunci, wato Malam Ibrahim Muhammad Babakara, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Ya harkoki?
A lafiya lau, alhamdulillah.
Ya majinyata kuma?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara mana lafiya.
Masha amin amin.
Mai kallo da saurare, muna tare da wanda ba baƙo ba ne a gare ka. Muna tare da malamin da yakan leƙo mu ya halarci wannan zaure na Majalisin Malamai lokaci bayan lokaci don taimaka ma al'umma a game da abin da ya shafi rayuwarsu a mahangar shari'ar Musulunci. Muna ƙara ma Malam Ibrahim barka da zuwa.
Wa alaikum assalam.
Mun kuma roƙi malam ya mana karatu a kan matashiyar wannan zama wacce muka sa ma suna "Rigakafi ya fi magani". Wannan karin magana ne na Bahaushe da yake cewa rigakafi ya fi magani. Abin da kuma yake nufi shine ɗan adam ya riƙa ɗaukan matakai na yin rigakafi.
Wanda hakan zai kange shi ya kare shi daga a samuwar wata cutar da daga ƙarshe sai ya je ya nemo maganinta. Don haka Bahaushe ya ce idan ya yi rigakafi, to ba sai cutar ta zo ba bare a yi tunanin maganin da zai kwaranye wannan cutar da ta zo. Don haka a dunƙule sai ya ce rigakafi ya fi magani. Akwai cututtuka waɗanda hatta a tsari na jinyar ƙasashen yamma ko Turawa akwai abin da ake ce masa rigakafi. Akwai allura da ake yi wacce take tsayawa a matsayin rigakafi na wasu cututtuka. Kenan ashe wannan wani abu ne da ya samu asali tun daga shari'ar Musulunci. Muna da rigakafi namu na Ƙur'ani, ayoyin Ƙur'ani da karantarwar fiyayyen halitta, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna da wani rigakafin ko wasu rigakafin da suka shafi tsirrai da bishiyoyi. Muna da rigakafin da suka shafi abubuwan da ɗan adam zai shafa a jikinsa da wanda zai ajiye a cikin ɗakinsa da wanda zai yi wanka da shi, kuma duka abubuwa ne da suka shafi ganyayyaki, saiwa, jijiyoyin itace da dai makamantansu. Waɗannan su ne bayanan da shi Malam Ibrahim zai mana a kai insha Allah ta'ala, waɗanne cututtuka suka fi damun ɗan adam. Bayan ya karantar da mu cututtukan, sannan ne zai mana bayani akan rigakafin cututtuka. Bai yiwuwa a ce da kai ga rigakafin cuta sai an sanar da kai wace irin cuta ce wannan, mece ce ita, wane irin illa take yi ma jikin ɗan adam. Sannan kuma sai a ce to ga abin da ake ganin zai iya zama rigakafi ga shi wannan cuta. Wannan shi ne maudu'in da malam zai mana insha Allah ta'ala. Muna roƙa masa Allah Maɗaukakin Sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد والله رؤوف بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kaman yadda wannan maudu'i ya zo, rigakafi ya fi magani, wanda kamar yadda Bature ke cewa "Prevention is better than cure." Balarabe kuwa na cewa "Alwiqaya khairu min al-ilaj." Duka dai ma'ana ɗaya. Wannan wani bayani ne, wani universal truth ne. Duk duniya kowace al'umma da kowane mutane sun yarda da wannan. Bare kuma mu Musulmi, wanda ƙur'aninmu cike yake da ayoyi da suke nuna mana amfanin rigakafi. Haka hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yauwa, ko akan ƙula'uzai ma ya ishe mu mu fahimci saƙon rigakafi. Yauwa, saboda ƙula'uzai suna magana ne akan tsari, akan wasu abubuwa tun ma kafin su zo. To haka nan hadisai da yawa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita addu'o'i, yana neman tsari da wasu miyagun cututtuka. Min sayyil asqam, min albaras, min aljuzam, da dai makamantansu. Kuturta, mafi munin ciwo da makamantansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana, akwai hadisan shi da yawa da suka yi ishara da haka. Haka nan kuma akwai hadisai da yawa da suka yi ta ishara akan neman tsari dangane da wasu abubuwa na shaiɗanu da sihiri, kambun baka da makamantansu. Misali, akwai addu'a da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Sallallahu alaihi wasallam, "A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir." Yauwa, Manzon Allah na neman tsari da kalmomin Allah cikakku, wanda wani mutumin arziki ko mutumin mugun mutum ba zai iya ainihin Kawar da ƙarfin wannan tsarin ba. Yawwa, min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha, har zuwa ƙarshe. Yawwa, in ka kalli wannan addu'a, dan mai Hisnul Muslim ma ya kawo shi ma akan addu'a na tsari daga ifritan aljanu. To ba ma ifritan aljanun yayi magana ba, duk wani abin da Allah ya halitta, kowane iri ne, mutum ne ko aljan ko ciwo ne ko ma menene, in dai yana da sharri, to manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu a cikin wannan addu'a yanda za mu samu garkuwa. Misali, akwai irin sa a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi. Yawa, ana neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushin Allah shi kanshi, saboda fushin Allah ya fi azaban Allah. Haka yardan shi ya fi ma aljanna daɗi, ya ce ya yarda da kai, ya amince da kai. To ana neman tsari ne daga fushin Allah da uƙubarsa. Yawa, wa min hamazati shayatin an yahdurun, da kuma ainihin hare-haren shaidanu da kuma halartowarsu. To akwai su da yawa. Akwai irin addu'a da ya bayar, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin lama, wanda wannan addu'a tana ta ƙunshi bayani dangane da tsari akan abin da ya shafi masu kambun baka da duk wata dabba mai ƙari, maciji ne, kunama ne ko makamantansu. Wannan tsari ne manzon Allah duk sai da ya koyar da mu waɗannan abubuwa. Haka akwai addu'a da ya koyar da mu dangane da neman tsari ma daga sharrin kawukanmu. Shi kanshi a khutbatul haja, daga cikin abin da yake cewa muna neman tsari daga sharrin kawukanmu, sharrin kawukanmu da kuma sharrin ayyukanmu. To kaga shi sharri wani abu ne wanda yake yana da yawa kuma yana nan ko ina. To amma sai Allah ya ba mu antidote, aka ba mu rigakafi ko maganin da za mu iya ƙalubalantan shi tun ma kafin ya sauko. To kaga duk akwai waɗannan abubuwan. To in muka ce za mu ta kawo hadisai da ayoyi, ba za mu san iyakansu ba.
Yau dukkan su kan rigakafi.
Dukkan su kan rigakafi. Yawwa, hatta manzon Allah sallallahu alaihi yana da wata ɗabi'a na amfani da sana makki kusan kowane wata. Shi sana makki magani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana maganin kowane ciwo banda mutuwa. Inda mutum zai sha sana makki ƙaramin cokali ɗaya, to zai ta shiga bayi. Detoxifier ne, cleanser ne, zai cleansing system ɗin jikin mutum, zai wanke jikinka. Wanda yin haka duk wata ka rinƙa yin haka rigakafi ne ga manya-manyan cututtuka masu haɗari.
Ya ya kamata a sha shi?
Yawwa, mutane sun kasu kashi biyu a wurin shan sana makki. Akwai waɗanda suke da digestive system ɗinsu bai da ƙarfi, ma'ana babban na'ura da ke markaɗa abinci na cikinsu bai da ƙarfi. To su irin wannan sai su ɗan amfani da ƙaramin cokali. Yawwa. Akwai wanda kuma digestive system ɗinsu na da ƙarfi sosai, ma'ana sukan ɗauki lokaci abinci bai samu ba a sarrafa shi ba.
To su ɗauki lokaci kafin ya sarrafa abin da mutum ya ci.
Mutum ya ci. To a nan sai mutum, irin waɗannan mutane sai su sha babban cokali. To idan mutum ya sha, zai wanke ma mutum cikinsa, zai fidda majina, wanda wannan majina ɗin ba wani abu ba ne ke haihuwarsa wanda ya wuce irin su acid. Jikin mutum na da wasu ma'aunai na ruwa guda biyu. Akwai acid, akwai alkaline. To abinci mai zaƙi da abincin da ke ɗauke da wasu sinadarai na zamani suna haɓaka wannan acid ɗin. Shi kuma wannan acid ɗin a cikin shi duk majina suna daga cikin wannan ɗinsa. To idan ya kasance acid ɗin nan ya haɓaka a jikin mutum har ya fi ƙarfin wancan ruwan na alkaline, to a nan ne ƙwayoyin cuta suke yaɗuwa, suke rayuwa, suke haɓaka su yi ƙarfi. Shi yasa wani lokaci za ka ga in mutum ya sha kayan zaƙi sai mutum ya fara gudawa saboda ciki ya murɗa. Yana cin wannan, inda za a sa maka microscope a hanga maka cikin mutum sanda yake cin kayan zaƙi ko wani abu, za a ga wasu ƙwayoyin cuta ne masu kama da tsutsa, amma wanda ƙwayan ido bai ganin su, sai da madubin dubarudu na bature.
Shine ke iya hangawa ya gansu, wanda inda mutum zai gansu a cunkushe, suna nan a kwance. To amma wannan zaƙi ko irin wannan abincin da muke ci na zamani, yanda yake zaburar da su, ya motsa su, ya ba su ƙarfi, to inda za ka gan su a lokacin da sai tsigan jikinka ya tashi. To za su zo in millions, sun samu abinci suna, sai cikin mutum ya ta ƙara, ya ta ƙugi, yana ƙara, yana ƙugi. To irin shi yasa ake shan wannan magani na sana maki, dan zai kauda wannan yanayin da su waɗannan ƙwayoyin halittun ƙwayoyin cuta suke rayuwa a ciki.
Ta yanda ba sai an samu wannan ƙugin ba.
Ba sai an samu wannan ƙugin ba. To shi sana ko ba ma zai wanke maka ciki bane, a har hantanka. Eh, saboda kaga shi wannan hantan da muke da ita, hanta wani babban checkpoint ne da Allah ya mana a cikin jiki. Wani babban antivirus ne a kwamfutan jikinmu, wanda duk abin da ya shigo cikin ciki ba zai wuce ba sai hanta ya tantance shi. To musamman magunguna wanda suke ɗauke da hard metals, shi yasa ba a son mutum ya sha magani ba tare da shawaran likita ba. Yawa wani maganin yana maganin, ba wai bai yi ba, amma yana ɗauke da wani sinadari mai ƙarfi wanda zai iya cutar da jikin. Eh, to shi yasa idan mutum ya sha magunguna masu hard metals, to su waɗannan hard metals ɗin shi hanta bai yarda da su ba. Dole zai ware su gefe ɗaya, bai yarda su shiga cikin jiki ba. Zai bambance su. To irin waɗannan sai a samu kakkaɓe a hanta. Sai ya ga kamar rariya ne, kullum kana tace abu, kana tace abu, yau da gobe, yau da gobe, sai ga rariyan duk ta yi datti, kakkaɓin wannan abun. Yawwa, to sai ta yi datti. To in ta yi datti ɗin nan,
sai ya zama ita kanta rariyar tana buƙatar a wanke ta.
Yawwa, to a irin wannan yanayin ne wani ma sai ta ciwo, bai ma san me ke damun shi ba. Nan ko wannan kakkaɓin dauɗa ne na abubuwan da mutum yake ci. Sai mutum ya ta wani ciwo, mutum ya rinka, akwai ma wanda suke wari, jikinsu ke wari saboda wannan abin ya taru a cikin mutum kuma baya fita.
Kuma za a iya jin warin daga waje.
Kwarai da gaske. Mutum ko ban ɗaki ya shiga, ba wanda ke so ya shiga wannan ban ɗakin saboda abin da yake fitarwa, yanayin ɗoyi da ke fita. Hakanan jikinsa ma wani har ya ɗauka ma ko an mashi asiri ne. Wani kaje wani yana wari yanda ka san mataccen ɓera jikinsa.
Duk daga cikin shi.
Eh, a ta shan magani, a ta sabulai, a ta waye, duk ba zai yiwu ba. To abu daga cikin abu mafi sauƙi da mutum zai rabu da irin wannan akwai sana maki.
Sana maki dai.
Sana maki ɗin nan.
Cokali ɗaya.
Cokali ɗaya in mutum ya sha, to in Allah ya yarda zai tsarkake mashi hantansa da uwar hanjinsa gaba ɗaya.
A wata sau ɗaya kawai zai sha?
A wata sau ɗaya in yana son ya rigakafi.
Shikenan ya
Eh, in kuma magani yake so ya sai ya sha sau ɗaya a wata. In yana so ya yi magani ne, kamar yana da cuta a jikin shi. Misali yana da irin wannan ciwo ɗin, yana ganin kaman Yawwa, ya samu fatty liver.
Cikin shi na ƙugi kowane lokaci.
Dan irin wannan zai iya kawo fatty liver. Shine in yayi nisa ma zai iya kawo liver cirrhosis, ciwon hanta. Yawwa, kaga banda hepatitis wani abu zai iya kawo shi, datti ne wanda ba a kula da tsaftace jiki ba. Yawwa. To yanda kake tsaftace jikinka, kake wanka kake, to shi ma waɗannan organs ɗin suna buƙatar a dinga tsaftace su. To tsaftace su ɗin shine rigakafin abin da zai iya zuwa musu. Kaga yanzu ciwon hanta ya yawa. Nan da nan sai ga cikin mutum ya yi dimdin, ya kumbura. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya tsare mu.
Amin.
Yawwa, banda hepatitis, zai irin waɗannan cututtukan duk za su iya haifar da cututtukan hanta. To amma shi sana maki wani abu ne sananne shekaru aru aru. Yanzu in ka je pharmacy ma, pharmacy za ka je, ka je babban pharmacy ka ce a baka sanati. Sunan shi kenan da turanci.
A chemist ma
A chemist ma ana sai da shi. Sanati. Yawwa. To
Ya ake gane an ce akwai mai kyan shi, akwai mara kyau?
Eh, to haka ne. Tunda dai ka san abu kamfani kamfani ne. To yanda dai zaka sha dai ka ji daɗin shi shine in ka sha ya maka aiki. Shine zaka gane wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne.
To ka kana so ka bambance mana wanda zai sha don rigakafi da wanda zai sha don magani.
Yawwa, kaga wanda zai sha don rigakafi, so ɗaya a wata ya ishe shi. Yawwa, ni na san ina da wani kaka da ya shekara 110 A duniya.
A duniya. Yana nan har yanzu?
A'a, ya rasu. Ya rasu. Amma yana da cikin waɗannan shekarun nashi yana iya takawa daga Tudun Wada ya zo Unguwar Rimi.
Shekara 110.
Eh, in ka mishi, muka mishi magana, muka ce, "Baba, hau mashin mu rage ma," sai ja ƙyale. Da muke hira nake tambayan shi me sirrin lafiyan shi haka da kuma ka wannan ɗin shi, sai ce sanati. Ya ce a lokacin Turawa, dan da yake su sun zo zamanin su sun ta'ammali da Turawa, ce su suka introduce masa waɗannan abubuwa.
Turawa suka bashi wannan magani.
Eh, duk wata so ɗaya.
Masha Allah.
Eh, to amma shi yanda yake yi, sai ya samu sana, sai ya samu Epsom salt, wani gishiri ne. Eh, amma ba na ce wai kowa ya haɗa ba ne ba, ana iya amfani da shi ɗaiɗaiku, ko kuma ka tambayi waɗanda kake karɓar magani a wurin shi, ku yi shawara. Akwai Epsom salt, sai a samu lemon ko lime, sai a sa so ɗaya a wata, in ya sha baya fita in Allah ya yarda. Amma ranan zai ta fita, yana shiga bayi, yana fita, yana to sai ya ji in ya gama wannan abin, bayan kwana ɗaya sai ya ji kamar ranan aka halicce shi.
Kenan ran da mutum zai sha sana maki ɗin na rigakafi, ya kamata ya zama na ranar da yake gida ne.
walwala da lafiya. Sai ya zama Yawa, yana gida.
Saboda zai riƙa shiga bayi.
Zai gaza, zai shiga bayi, tunda in mutum a ka'ida yana shiga bayi sau ɗaya ne a rana, in ka sha sana maki zaka iya shiga sau huɗu. Kuma ba wai zai wahalar da kai ba ne ba yanda wasu magunguna suke wahalar da mutane. Akwai maganin da mutum zai sha ya galabaitar da mutum, ya ba mutum wahala, kaga mutum kamar zai mutu. A'a, ba irin wannan ba ne ba. Yawa, mild wannan ne zai rinka wannan.
To za a sha shi da safe ne?
Eh.
Sannan bayan an ci abinci ko kafin a ci abinci?
A bayan mutum ya ci abinci. Sai mutum ya zaɓi sanda ba zai zama busy ba, sanda mutum zai zama bai da wata hidima, ba wani hidima gaban shi. Eh, kamar ranar Asabar ko ranar Lahadi ko kuma can da daddare haka, zai shigan shi ban ɗaki ya dawo, ya shiga ban ɗaki, ba wanda zai takura mishi saboda dare ne. Yawwa.
To idan yaro ne ƙarami, shekara 7, 8, 10, 15, yana yawan kukan ciwon ciki, ana iya ba shi sana maki?
A bashi, ana iya bashi, musamman idan aka fahimci yana da constipation, cunkushewan ciki, ma'ana baya iya zuwa bayi, yana kwana da kwanaki bai zuwa bayi. Aka fahimci wannan yana da alaƙa da irin wannan, sai a samu sana maki rabin ƙaramin cokali sai a bashi.
Kamar kwata kenan.
Eh.
Kwatan babba kenan.
Yawa, kwatan babba sai ya sha. Amma babba wanda da yaro ya wuce shekara 10 zuwa sama, daga teaspoon ƙarami ɗaya za a fara bashi.
To idan yana zuwa bayi amma dai cikin shi yana yawan kukan ciwon ciki, ciwon ciki, ana iya bashi sana maki sau ɗaya shi ma a wata?
Eh, za a iya bashi sau ɗaya a wata, kuma sai a je wurin likita a ƙara dubawa. A ƙara duba menene a cikin.
Mace mai ciki tana iya sha?
Mace mai ciki na sha, babu komai in Allah ya da baya mata komai. Eh, sai dai ka san kowane abu yana da kyau mutum ya tambayi likitan shi, musamman ma mutumin da yake da alaƙa da ciki. Ba likitoci suna cewa ko paracetamol zaki sha, ki tambayi likita. Yawwa.
Ba akan ka'ida.
Yawwa, akan ka'ida. Yawwa.
To mun sami rigakafi na abu guda ɗaya, shine sana maki.
Eh.
Menene kuma rigakafi na biyu da malam zai bayar?
To, kaga banda sana maki, akwai zuma. Yawwa. Zuma ɗin nan, idan mutum ya sha shi, inda za a ɗauki hoton cikinsa, wannan zuma ɗin yana sauka a cikin mutum, yana sauka a tumbin shi. Waɗannan tsutsotsin da waɗannan parasite ɗin, in suka rugo a guje sun ɗauka wani abu ne da za su haɓaka wannan ɗinsu a kai, su baza mulkinsu a kai, abincin da za su ci ne. To inda mutum za a nuna mashi, zai ga waɗannan parasites ɗin da waɗannan tsutsotsin da waɗannan halittun duk mutuwa suke yi. Shi ma kaga ba ƙaramin magani ba ne ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi shifa'aini, ku yi riƙo da magunguna guda biyu, ku yi riƙo da zuma, ku yi riƙo da Ƙur'ani. A Ƙur'ani manzon Allah ce magani ne. Manzon Allah ce duk wanda Ƙur'ani bai warkar da shi ba, ba abin da zai warkar da shi. Shi yasa al-Imam Suyuti a littafin shi mai suna Al-Itqan fi Ulumul Qur'an ya ware wani babi sunan shi Khawasul Qur'an, sirrukan Qur'ani. Babu wata cuta da gangan jikin ɗan adam yake zai iya samu face a Qur'ani akwai ayan da za a iya karanta ta yi maganin shi. Yawa, ba wai kawai cutan aljanu ba.
Wasu sun ɗauka kawai Qur'ani kawai littafi ne da za a karanta wa mai aljani. A'a, har da mai hawan jini, har da mai ciwon daji. Akwai ayan da za a karanta yanzu mutum na da wata cuta a jikin shi, ana karantawa yau da gobe, yau da gobe, ƙurji ne ya fito ya ƙi warkewa, ana karantawa da gobe da gobe, in Allah da ba za a sati ɗaya ba za ta mutu. Za ta mutu murus.
Ƙurjin zai ɓace.
Zai ɓace. To duk akwai waɗannan, Qur'ani na da wannan. Kawai matsawar an samu wanda zai karanta ɗin mutum ne mukhlisi, mai ikhlasi, kuma ya san ayar, kuma ya karanta a bisa ka'ida. Duk malamai sun san wannan. Ciwon maƙogwaro ne, ciwon zuciya ne, ciwon hanta ne, ciwon ƙoda ne, kowane ciwo. To haka kuma a Ƙur'anin har wala yau ana karanta ayoyi a tofa a ruwa saboda a nemi rigakafi in annoba ta shigo. Misali, daga cikin abin da muka fahimta daga iyayenmu shine idan ana annoba, misali corona ta shigo ko wani abu, ba an ce kar a je asibiti ba ne, a je asibiti. To amma akwai spiritual immunization da ake yi. Shine sai mutum ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadar kafa uku a ruwa sai ya sha. To in Allah ya yarda har wannan annoban ta zo ta wuce, wannan bawan Allah ba zai yi wannan ciwon ba. To kaga shi ma kanshi wannan wani wannan ne. To kaga zuma kenan da Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su. Banda su zuma
Mutum zai karanta inna anzalnahu kafa nawa?
A kafa uku a ruwa sai mutum ya sha.
Ya karanta a cikin ruwa sannan sai ya shanye ruwan.
Sai ya shanye ruwan, kuma duk iyalansa duk ya sa su yi haka.
Wannan magani rigakafin menene shi?
Rigakafi ne na kowane irin annoba in annoba ta shigo. Yawwa, tunda wani lokaci wata annoban in ta shigo tana ma gagaran likitoci, tunda likitoci su ma dai sai dai a ce dai kawai kowa ya zauna a gida.
Ba a sanin ta.
Wanda shi ma kanshi wannan shawaran shi ma duk yana daga cikin shawara da manzon Allah ya fara bayarwa. In annoba ya sauko, kar wanda yake garin da ake annoba ya fita ya bar garin, dan zai iya yaɗawa. Kar wanda kuma yake wajen garin ya ce zai shigo. Yau dan shi bai da shi zai zo kuma ya ɗauka. Yau to kaga waɗannan duka measures ne da musulunci.
Kamar yara su wane su ma za a karanta musu qul huwallahu ɗin?
Eh, inna anzalnahu.
Inna anzalnahu.
Eh, ba wai ba wannan ba ne, wannan istinbadi ne na malamai da kuma wani abu da suka gwada bisa tajriba yau da gobe. Yawwa.
To wasu sukan ce mutum yakan iya yin rigakafi da wanka da ganyen magarya.
Eh, haka ne.
Shi kuma ya yake?
Yawwa, to kaga shi ganyen magarya wani abu ne da salaf magabata. In muka ce salaf muna nufin waɗannan al'ummomi na farko na musulunci, sahabbai da tabi'ai da almajiransu. Yawwa, to waɗannan sun kasance idan sihiri ya same su, sai su ɗauki ganyen magarya guda bakwai sai a dandake shi. In aka dandake shi sai a karanta masa wasu ayoyi. Yanzu mafi yawan ayoyin su ne ayatul ruqya. Duban da ayatul ruqya akwai wasu ayoyi, in mutum ma bai iya ayatul ruqya ba, za ka iya fara daga qul ya ayyuhal kafirun har zuwa qul a'udhu birabbin nas. Sai ka karanta ka sha kai wanka. To zai karya wannan abun. Kuma in kana tsoro ne zaka shiga wani wuri wanda kana ganin wannan wurin akwai haɗari, akwai cutarwa. Mutum zai iya yin wannan, kuma zai iya ƙarawa da wasu abubuwa. Akwai wasu abubuwa da muka sani daga iyayenmu da kakanninmu. Misali kaman kainuwa dashen Ubangiji. Yawwa, shi malamai ko masu magani suna kallon kainuwa a wani tsiro ne mai ban mamaki. Ma'ana yanda yake saman ruwa ɗin nan, shi a saman ruwa yake fitowa. To haka kai ma tafa'ul ɗin kenan. Haka kai ma in kana amfani da shi, to kai ma haka zaka zama. Ruwa wani wuri ne wanda ba zai iya ɗaukan nauyin irin waɗannan halittun ba. Amma shi kuma ikon Allah a saman ruwa yake fitowa. To kai ma haka zaka zama mutane, shi yasa ake ce mishi dashen Ubangiji. To kaga kai ana karanta alam tara kaifa kafa 21, A samu kainuwa a tofa, sai a sha a yi wanka na kwana 21.
Shi ma maganin kariya ne.
Tsari ne, tsari ne, ko a ce dafa'i. Malaman zaure sun fi sanin a ce musu dafa'i. Eh, dafa'i. Yawwa, dafa'i ne.
Na'am.
Yawwa.
Daga duk wani sihiri.
Daga wani sihiri, kana tsoro kar sihirin ya same ka. Za ka shiga wani gari, garin nan an tabbatar da cewa akwai masihirta a garin, akwai matsafa, akwai mayu, akwai wane ne, akwai waye. To sai ka yi wannan, in Allah ya yarda za ka shiga lafiya ka fita lafiya.
Mutum zai karanta mene?
Alam tara kaifa.
Kafa.
Kafa 21. Zai sha ya wanka na kwana 21. Kaga shi ma wannan tsari
Zai hada da kainuwan ko ba sai ya hada ba?
Eh, a'a, da kainuwan zai hada. Eh, da kainuwan zai hada. Eh, su mutanen da yanda suke yi masu rubutawa suke yi a allo. Eh, a rubuta kwana 21 a wanka da shi na kwana 21. To amma kaga yanzu mu yanzu mutane da yawa ma ba a yawanci ma ba a ma cika yin rubutun ba.
Wani ma bai ma san tawadar.
Wani ba bai ma san, to kawai sai mutum ya tofa. Sai ka tofa, in ka tofa sai ka sha ka yi wanka na kwana 21. To shi ma wannan dafa'i ne, tsari ne, cikin yardan Allah ba wanda zai iya da kai. Sannan akwai wani magani, zan gaya mana sunan shi, ya rage sai a je a neme shi. Yawa, lulluɓi.
Lulluɓi?
Eh, lulluɓi.
Lulluɓi na mata?
A'a, eh to Sunan maganin kenan, lulluɓi.
Sunan maganin.
Eh, shi zaka samu tukunya, tukunya irin tamu ta gida, ta ƙasa, zaka huda ta daga ƙasa. Sai an huda tukunyan.
Ta ƙasa?
Eh.
Inda take zama.
Yawa, eh, za a huda ta yanda yatsa ɗaya ko biyu za su zauna, za su shiga. To in ka ɗebi lullubin ka zuba a cikin tukunya, ka ɗaura tukunyan akan yashi. Shi ma yashin zaka barbaɗe shi da lulluɓi ɗin, ka zuba lulluɓi ɗin a cikin tukunya, ka kawo ruwa ka zuba, ka karanta Fatiha bakwai, Ayatul Kursi bakwai, ka rufe. To yanda ka rufe shi ɗin nan, to har da safe za a zo ka ga ruwanka intact. Maimakon ka zo ka ga ruwa ya zube.
Tunda ka huda ƙasan.
Yau za a ga ruwa a tsaye. Ruwan yana tsaye. To shi A, na ba da shi sadaka insha Allah.
Wannan ma sadaka ne ka ba?
Ana sha ana wanka da shi, tsari ne.
Shi ma tsari ne.
Eh, ka san a magani akwai tafa'ulat, akwai tafa'ul, akwai fa'al. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son camfi, amma yana son fa'al. Eh, fa'al shine ayi wata magana ko ayi wani aiki wanda ana nufin wani sakamako a wurin Allah. Kamar yadda sanda manzon Allah zai roƙi ruwa, sai aga ya canza rigan shi yayi baibai. Tafa'ul ne wannan. Eh, to shi ma wannan malamai masu magani suna amfani da tafa'ulat wurin magani. Sai a ce to yanda kaga wannan tukunyan an huda ta, amma ruwa bai zuba. To in Allah da kai ma in ka sha kai wanka kai ma wani sihiri ko wani aljani ko wani abu zai huda ka ba.
Shine Bahaushe ke cewa nan gari nan bari.
Yau nan gari nan bari.
Haka za a ganka, haka za a baka.
Yawwa.
Mutum zai sha wannan ruwan kuma zai wanka da wannan.
Zai wanka da shi.
So ɗaya in yayi so ɗaya shikenan ya gama.
Shikenan. In Allah ya zai mutum zai amfani da shi na kwana 3.
Na kwana 3.
Eh, akwai wani bawan Allah da yayi wani aure. To sai aka samu tangarɗa a auren, ya je aure ina ganin to Allahu a'lam. In ma ko dai yarinyar tana da wani mugun ifritin aljani ne a kanta wanda ba ta auruwa. Dan ma yayi sa'a ma tunda har ya rayu. Tunda irin waɗannan kisa suke yi. Akwai wanda Malam Albani Allah ji kanshi ya taɓa turo min ita. Tunda Albani na Zaria. Tunda lokacin da abubuwa suka musu yawa, yana nan zuwa yana zuwa Kaduna yana mana karatu. To ni sai ya ayyana ni. Ya ga na fi kowa mai da hankali ko kuma san tambayoyi akan abin da ya shafi ruqya. Sai ya ayyana ni da zaran abubuwa sun mishi yawa, in dai daga cikin nan garin ne sai ya ce to ku je wajen Malam Ibrahim. To ita wannan ba wanda ya isa ya nemi aurenta. Wallahi wata ɗaya a duniya Zai mutu.
sai ya mutu.
A lokacin mutum huɗu ma sun koma ma Allah.
Kawai da ka ce kana son ta.
Kawai da kawai kun fara magana shikenan.
Sai mutuwa.
Eh. Shi Malam Albani lokacin ya fara ya tafi Yola, to abubuwa sun mushewa sai yana ta turo min mutane haka. To shikenan da ta zo na ce to yanzu wane ne yanzu manemin naki? Ta ce wani ne. Na ce to yanzu kin san me za a yi? Ta ce a'a. Na ce yanzu kawai abin da za a yi ki haɗa ni da shi mu yi abota.
Ni Manemin nata.
Shi manemin nata.
Na ce ki haɗa da shi mai abota, ba wai ni zan tona mashi asiri ba ne. Ba zan tona miki asiri ba ne in ce kaza kaza, dan ina faɗan haka zan kore shi. Yau kaga kuma na mata ban kyauta mata ba.
A mata illa.
Ya mata illa. Nace za mu yi abota ne da shi, mu yi abota irin na ɗalibai, sai in ɗan ɗaɗɗaura shi akan wasu abubuwa haka, wanda wannan abin zai ba shi kariya da izinin Allah. Shikenan ta ce to ai ko za ta haɗa da shi. To ina ta jiranta, ina ta jiranta, ina ta jiranta. Ran nan za kamata ta zo ta karɓi magani, sai gashi ta zo. Tana zuwa na ce to ai ban ji labarin wane ba, ta ce ai shi ma ya mutu.
Shi wanda za a haɗa ku abokantaka, shi ma ya mutu.
Shi ma ya mutu ya Shi ne na biyar.
Shi ne na huɗu? Na biyar.
Sai na ce to kin ga malama, yanzu kawai ki ƙyale kowa, duk wanda ya zo yanzu ki dakatar da shi.
Kuma tana sanin cewa suna mutuwa saboda suna santa?
Eh, tana sani mana, ai tana ganin aljannin a mafarkinta, kuma shi aljannin bai tashi akan ta, amma a mafarkinta zai zo ya ta dariya yana murna.
Cewa ya kashe
An yi eliminating wannan, an kauda shi, saura kuma wani ma ya zo ma ya gani. To sai na ce
Kamar yana hana su su yi taɗi da ita kenan.
Eh, kashe su kawai, sai dai kawai mutum ya yi ciwo ya mutu, ko wani kawai wani abu ya samu mutum. To kaga abu ya faru ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Ga na biyar.
To kaga ai ya wuce coincidence. Wannan in ai ya faru haka dole dai a ɗauki mataki. To sai na ce to yanzu gaskiya malama ki tsaye da kowa.
Kada kowa ya ƙara zuwa.
Kar kowa ya ƙara zuwa. Duk wanda ya zo ki ce da Allah ya ɗan baki lokaci tukuna, kina wani abu ne. Yawwa. Kar kuma ki je ki kori mutum, mutum ya je haushi kuma ya je ƙara ninko miki wani abun kuma ya zama Yau wani abu daban.
Wani abu kuma daban.
Na ce to amma dai cikin hikima dai ke ce mutum to dan Allah ina yin wani, akwai wani abu da nake yi, in dai ba wanda kika ga kanshi na da ƙarfi ba, kamar malami ne kuma ya san irin wannan abun, to shi wannan malami irin waɗannan akwai wasu malaman zaka gansu hatsibibai ne. To ba abin da aljani zai nuna mishi. Yawwa, shi ma ƙaramin aljanin kanshi ne shi ma. Yace to in ba irin waɗannan ba to amma gaskiya dai normal mutane Yawwa, ki ɗan tsai da su, ki ce da Allah kina wani abu ne, ko ki ce kina karatu ne, ko kina wani abu ne da sauransu.
A ce su huta.
Na bata magani, sai ta gan shi a mafarki ya zo mata. Yanzu ni haka zaki yi min? Muna tare da ke shekara aru aru. Eh, duk wannan jarantakan da na yi na kau da kowa saboda ke, amma kuma yanzu ki zo ki min haka, ni zaki wulaƙanta ni za? Shikenan. Da zai tafi sai kama yatsanta, ya kama wannan yatsan na sababa ɗin nan, ya murɗa da ƙarfi.
Na kusa da babba.
Eh, sai ce na tafi, ba za ƙara gani na ba. Shikenan da ta farka ta tashi sai hannun ya kumbura. Sai ta zo ta gaya mu, nace to ai ya tafi ne. Allah ne ya raba ki da shi. Nace yanzu kina da dama, duk wanda ya zo kawai alhamdulillah aje a je a.
Amma kuma ya kumbura mata hannu.
Eh, to ai fitan shi ne, ya fita ne.
Ok, ta hannun ya fita.
Ta hannun ya fita. Ya fita ne.
Ta wannan yatsan.
Eh. Shikenan.
Sanadiyar maganin da ka bata.
Da izinin Allah. Eh. Wallahi shikenan, yanzu ina ganin ƴaƴanta sun kai shida.
Ba wanda ya ƙara mutuwa.
A'a, kai ba wanda zai ƙara mutuwa da izinin Allah. An riga an kore shi. Dan shi kanshi iskan inda ya yi insisting, inda ya ƙi, to in bai yi hankali ba, shi ne ran shi zai salwanta.
Shi ne zai zama na shida.
Yawa, shi ne zai zama na shida. Inda to zaman lafiyan shi kawai shi ne shi ma ya kama hanya ya gaba. Yawa, yanzu ya fahimci akwai matakai da aka ɗauka. Yawwa. Shi kuma wani abu, wani sirri na ruƙuya, in ana maka ruƙuya ɗin nan fa, kar ka ɗauka malamin da ya zo ya maka addu'a ɗin nan, wai kai kaɗai, shi kaɗai ya maka ruƙuya. Karatun Kur'ani yana halartu da mala'iku.
Eh, haka.
Akwai mala'ikun da za su zauna da kai su bi ka duk inda ka tafi albarkacin wannan ruƙuya ɗin. Suna yi maka, suna baka kariya, suna yi maka duk abin da ya kamata ba ma tare da saninka ba. Shi sa idan malami na sunna ya ba da ruƙuya, yana da kyau mara lafiya ya bi ƙa'idojin da aka bashi. Azkar ɗin da aka bashi, abubuwan da aka bashi, magunguna da sauransu. Waɗannan magungunan nan da za a ga an zo an bayar. Wani akwai masu wayo, wani zai ce ai na ga abin da ya bayar, ai sabara ce ga ta nan na gani kaza kaza, bari in je in siya. Sai ya je ya siya kuma ba zai mashi aiki ba. Ba nan sirrin yake ba. Allah ya sanya magani, Allah ya sanya albarka a magani. Allah ya sanya albarka a hannun mai ba da magani. Kuma albarka ma ba kowa ba ne. Akwai wanda Allah ya mashi albarka a abin da zai bayar. Wani zai je Zaka je wurin wani likita ya baka magani ka warke, amma in ka je ka sai maganin da kanka kuma sai baka samu abin da kake nema ba. To procedure ne, protocol ne, yana da kyau duk abu wannan tsarin. Yawwa, to akwai albarka. Na farko, shi maganin kansa yana da albarka. Na farko, shi mai bada maganin shi ma hannun shi akwai albarka. Na uku, wanda zai karɓi maganin shi ma yana da irin nashi albarka. To idan waɗannan triad ɗin suka haɗu gaba ɗaya, sai ga magani ya yi tasiri da izinin Allah.
To amma Ibrahim, ku da kuke ta'ammuli da mutane kuma kuke taimaka ma al'umma wajen ba su magunguna na kariya da kuma wanda zai taimaka ga larurar da ke damun su, musamman ɓangaren su mutanen ɓoye, kuna samun matsala da su ɓangaren rayuwarku ko na iyalanku?
Eh, ana samun matsala, kowa da irin matsalar da yake samu. To amma matsalar ni da na fi fuskanta, na fi yanzu na kai shekara 20 ko ma fiye da haka ina wannan abu. Wai a ce wai sun zo sun cutar da kai ko sun maka wannan ko sun wannan. Astaghfirullah, ban taɓa ganin wannan ba. Kuma bana ganin zan gan shi da izinin Allah.
Insha Allah.
In gan shi a kaina ko akan iyalina. Gaskiya ban ga wannan ba da izinin Allah. Amma wannan dukan ina ganin kawai wata falala ce ta Allah da kuma kariya ne na Allah. Yawwa, kariya ce ta Allah, ba wai dabara ba ne ko wannan. Ɗazu magana da muke da wani kenan. Na ce mashi, yana min magana akan, "Malam, kai wani irin dafa'i kake yi?" Shi yana ruƙayya ɗin, amma yana so ya san dafa'in da nake yi dan ya ji an ce kaza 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 kaza. Na ce, "Malam, wannan aikin da kake yi aiki ne na annabawa, Annabi Muhammad na Annabi Isa alaihi wasalam. To duk kuma mai irin wannan aikin, Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Yau kai yanzu soja ne, warrior ne kai, spiritual warrior ne." Nace kuma, nace mashi, to ya misali yanzu barayi suna yawo suna shiga gidajen mutane, sai suka gidanka an sa "military zone, keep off", suna kana ganin za su shiga wannan gidan? Sai ce a'a. Yace to yanzu darajar da kake da shi kenan a duniyar ɓoye. A duniyar ɓoye darajar da kake da shi kenan. Akwai lokacin da nake magana da wani aljani, sai yake bani labari, ai ya zo wucewa ta ƙofar gidana, ya ga wasu aljanu, wasu an gicciye su, wasu an tsire su, wasu an musu kaza kaza kaza.
A ƙofar gidanka?
Duk a hanyar ƙofar gidana. Shi ne ce to me suka yi haka? Allahu alam, gaskiya ke gaya min, ƙarya ke gaya min, yana gaya min ne dai in ji daɗi, ban dai sani ba. To amma na san hakan zai iya yiwuwa idan mutum ina da ikhlasi. Sai ce laifi suka yi, sun yi gigiwan bin unguwanka. Sun yi gigiwan bin unguwanka, shine dakaru na Allah suka hukunta su. To kaga wani lokaci za ka karanta Ayatul Kursi, kai baka ma san ma abin da take maka ba. Wani lokaci za ka ganka kayan mafarki, ka shiga wani hali za a halaka ka, sai ga mahaifiyarka ta zo ta taimake ka. Ba ita bace ba, addu'anta ne. Addu'anta ne ya personalizing, ya yi personification ko ake cewa, ya zama mutum, sai ya zo sai ya zama kaman ita, sai ya tallafa maka. To kaga duk akwai irin waɗannan abu, amma duk mu ba mu gani. Inda za mu ga, akwai lokacin da matan wani abokina tana fama da ciwon aljanu sosai sosai. Sun shiga jikin, mun yi ruƙiya, mun ƙona, mun ƙona da izinin Allah. A lokacin in muka kama ma ƙonawa muke yi, ba ma yin wa'azi, sai dai kawai duk wanda muka kama sai dai kawai mu babbaka shi.
Kuna ƙona aljanu?
Eh, a lokacin. Yawwa, amma yanzu an ɗan yi wayo, yanzu ba a cika ƙona su ba. Yawwa, saboda yanzu wani abu ne, tunda su ma sa su aka yi.
Turo su aka yi.
Turo su aka yi. Kuma abinci aka ba su kaza kaza kaza. To dole ne a zauna da su a yi magana a ji menene. A fahimci abin. Amma lokacin da zamanin da akwai ƙuruciya, muna kama aljani, wallahi sai dai ranan sai dai wani ba shi ba. To duk an yi abin da za a yi, amma aljanin nan ba su daina ɓuɓɓukowa suna damunta ba. Suka zo suna binta da wuƙa za su soka mata. Ta sa ihu tana gaya wa mijinta, gashi nan gaya nan zai zo, wani baƙi ne, ina ganin duna ne, gashi nan zai soka min wuƙa. Sai mijin sai Daga murya ce, "La haula wala quwwata illa billah." Yana faɗin haka sai ya ga katanga ya taga ta katanga ya duro daga sama ya taukare tsakaninsu. Ta ce albarkan wannan la haula wala quwwata illa billah din shi ya sauka da wannan katanga. Sai wuka ya cike a jikin katanga ya kasa wannan.
Cikin mafarki kenan?
A zahiri.
A zahiri ya gani?
A Zahiri, a ita take gani.
Ita matan ta
Eh, tunda tana ganin su, sai tana ganin kuma tasirin addu'o'in da ake mata.
Wannan la haulan da mijin ya karanta.
Yawwa.
Sai Allah ya saukar da katanga.
Katanga sai ya tokare tsakaninsu. To shine sai take ce mishi, "Kaga katanga, kaga irin kyan katangan, ban taɓa ganin katanga a duniya irin shi mai kyau ba." To kaga sai yake ce mata, to kin ga amfanin addu'a kenan. Duk sanda kika yi addu'a, irin waɗannan abubuwa na ban mamaki suna faruwa da ke baki sani ba. Shi yasa wani yana fama da ciwon aljanin shi, sai ya ce yayi magani, na yayi magani, na yi magani, ko yana da sihiri, amma har yanzu inda ya san yadda wannan addu'o'in da ake mishi ko yake yi suke daƙile wasu abubuwa, to da ya gode ma Allah. Wannan ɗan abin da ya same shi ya kasa haƙuri, to wannan kashi ɗaya ne cikin kashi 100 na abin da ya kamata ya same shi.
Malam Ibrahim, dawo wajen masu mafarkai da daddare. Wani addu'a za ka ba mutane don su rage munanan mafarkai da daddare kafin su kwanta?
Eh, to na farko
Ko me ya kamata su yi?
Eh, wanda zai kwanta ya yi alwala. Idan ka yi alwala, manzon Allah sallallahu ya faɗi a ingantaccen hadisi cewa akwai mala'iku suna maka addu'a haka wayi gari. Wannan ƙa'ida ne. Sannan akwai addu'o'i. A Hisnul Muslim akwai su da yawa. Suna nan da yawa birjik. Amma daga cikin abin da yake yafi shahara shine akwai Ayatul Kursiyyu, akwai Falaki da Nasu da Kulhuwa, a tofa a shafe jiki, a ƙara tofa a shafe jiki, a ƙara tofa a shafe jiki gaba ɗaya. Wannan shi yafi shahara. To gaskiya in dai mutum zai yi wannan da ikhlasi sosai, da ƙarfin zuciya, da tawajjihi sosai, ya fuskanci Ubangiji. Matsalar mu shine in muna addu'a muna yi ne zuciyarmu tana rafkane, ba ma samun connection. Yana da kyau ya zanto cewa duk sanda kake addu'a ka fahimci akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da Allah fiye da alaƙar da ke tsakanin wayanka da wayan abokinka da ke wani gari. Kana fara wannan addu'an, kana kawo zuciyanka, kana jin kaman kana ganin Allah ko kuma shi kaman yana ganin ka, to ka riga ka yi establishing connection. Yawwa, in kana ma addu'an ma kamar rinƙa jin tasirin addu'an. Akwai wanda na gaya mata, nace in kina karanta Ayatul Kursiyu ki rinƙa jin mala'iku suna sauka. Ba wai zaki jira ba ne, a'a, ki ma ji a jikinki suna sauka. Wallahi ba a kai wani lokaci ba tana karatun Ayatul Kursiyu, ita aljani take gani yana zuwa yana mata fyaɗe ido da ido. Wallahi ba a kai wani lokaci ba sai daga wasu halittu sun zo sun kama wannan aljanin, sun kama shi sun tafi da shi. Ba ma nan aka tsaya ba, kai sai da ta kai ga wannan baiwa Allah, wallahi ba kanta take taimaka ba, har ƴan uwanta tana taimaka musu. In ta karanta addu'a ta yi yaƙini cewa ga abin da ke faruwa, an kira emergency call na mala'iku daga alamul malakut, suna durowa, suna patrol, wallahi kawai sai daga abin da gaske na faruwa. To dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, hadisul qudsi ne ma, Allah na tare da bawan shi a yanda bawan shi ya tunanin shi. In kai tunanin taimakon Allah na kusa, fito yana kusa. In kuma kai tunanin ba taimakon Allah, to haka din ne. Yawwa.
Haka maka lawo, yanzu da yake zamani ya canza, zaka ga kowa yana son ɗansa ya taso da tarbiyya kuma Allah ya kare masa mutuncinsa da aƙidarsa. Misali, ɓangaren mutuncin yara maza da mata, wani irin rigakafi za a iya ba iyaye don su tallafa ma 'ya'yansu, don ya taimaka musu wajen kare mutuncin 'ya'yansu tun suna ƙanana har girmansu?
To kaga akwai wani abu da yake faruwa lal asaf, babu shi a wannan zamanin. Mu a zamaninmu, generation ɗinmu ya mana amfani.
Wani mutum ya kawo kukan ɗansa wurin Hassan al-Basri cewa yana fama da ƙeƙashasshiyar zuciya. Sai ce ya rinƙa halartar majalisin zikiri, inda ake ambatan Allah, inda ake koyon karatun Qur'ani, inda ake karantarwa. Na tuna mana matasa, in muka tashi daga wannan majalisi na ilimi, sai mu koma wancan majalisi, mu je wannan majalisi, mu dawo wannan majalisi. To amma yanzu, astaghfirullah, Babu su.
Babu wannan. Haka.
Wallahi babu. To amma alal aƙalla abin da mutum magidanci zai yi, ya rinka sa ɗan shi yana zuwa wannan majalisin da ake yi tsakanin magariba da isha'i, yana sauraron karatu. Yana daga cikin abin da ke ƙara tasiri. Haka yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum, zai taimaki ‘ya'yansa, yawaita azkar. Yawaita azkar, kuma azkar ɗin nan zikiran wa fikran. A yi mutum ya yi zikiri kuma ya zama in a meditative way. Yana zikirin nan akwai muraƙaba, yana jin Allah na kallo na. To a lokacin lantarkin zikirin zai rinka shiga zuciyan shi, yana mashi tasiri. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa, lokacin ina ganin wani yaƙi ne cikin yaƙe-yaƙe da aka yi. Tun kafin a yi wannan yaƙin, shi ya kawo ma manzon Allah ƙaran kansa. Ya ce, ya Rasulullah, ni mutum ne mai sakin harshe. Harshen nan nawa yana sakin lagi da yawa, ina yawan Ba linzami.
Babu linzami.
Kai min addu'a, ka bani addu'a. Sai manzon Allah ce ka yawaita istighfari. Ya yawaita istighfari bawan Allah nan. Ranan wani cikin yaƙi daga cikin yaƙe-yaƙe da aka yi zamanin manzon Allah, musulmi sun kama baban wannan Huzaifa za su yanka shi. Alhali baban musulmi ne, amma su sun ɗauka kafiri ne. Shi kuma ya zo yana yi ko yana babana ne, babana ne, amma kafin ya isa wurinsu sun kashe shi. Sai ce musu babana ne, ai ko musulmi ne. Duk sai kowa ya fara nadama. To kaga me ya tsammanin ka da mutumin da ke sakin harshe za a yi baban shi haka? Kaga ai sai ɗaukan mataki. Sai ce ba komai, Allah duk ya gafarta muku. Shine malaman tarihi ke cewa wannan abin tasiri ne na wannan zikirin da Annabi ya bashi na istighfari. To kaga waɗannan azkar din, musamman ma waɗannan ummahatul azkar, irin su hailala, irin su hamdala, irin su hauƙala, la haula wala quwwata illa billah. Zaka iya gaya mutum falalan su, a gaya musu fada'il ɗin su, amma a gaya musu su rinka karantawa cikin natsuwa da khushu'i. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan manzon Allah yana musu magana, ba ma fa sallah ba, ba sallah ba, in manzon Allah na musu magana, tsuntsu na iya zuwa ya hau kan sahabi, sahabi bai san tsuntsu ya hau kan shi ba. Tsuntsu bai san kan mutum, ya ɗauka gunki ne, saboda gaba ɗaya ƙwaƙwalansu ba sa wurin, suna can wata studio da suke ganin maganganun manzon Allah sun zame musu bidiyo suna kallo, ba sa wurin kwata-kwata. To haka salaf suke sallah. In mutum ya zo yana sallah, yana sallah, sai wani abu ya faru a masallaci, wallahi bai sani ba. Kushu'i, a koya musu zikiri da kushu'i. Akwai su da yawa. Akwai Muslim bin Yasar, masallacin Basra ya faɗi gefe, mutane aka zo ana kallo, wallahi bai sani ba, bai sani ba. Urwatu bin Zubair da aka zo yana da ciwon tandirmi ne ko ake cewa ko menene na kafa, aka ce a lokacin maganin ciwon kawai shine a yanke kafa. Aka zo a fadan Khalifa Abdulmalik bin Marwan, aka kira likitoci su zo, za a yanke kafan, ga tafasasshen man gyaɗa, ga zarto, ga kayan aiki. Yana gani ya ce to ku bari in fara sallah. Yayi alwala, da ya kabbarta sallah, aka zo aka yi mishi aiki, aka datsa kafa, aka ɗauki dungun kafan aka tsoma a mai saboda jini ya daina zuba. Amma yana nan yana azkar a cikin sallah. Sai da ya gama tukuna sai ya ga abin da ke faruwa da shi. To kaga wannan wani irin khushu'i ne wannan.
To akramakallahu, kamar yara maza da mata, akwai dafa'i wajen kare farjin su saboda lalata misali?
Eh, akwai ijtihadi da malamai suka yi, suna cewa duk wanda ya karanta ma ɗansa mace suratul Maryam, in Allah ya da ba ta yi zina ba.
Kamar yaya?
Mm?
Kamar yaya? Idan karanta mata kullum?
Eh, a'a, a karanta mata ko sau ɗaya, misali sanda aka haife ta ko kuma bayan ta ɗan fara girma, sai mutum ya karanta ya tofa A jikinta.
A jikinta.
To in Allah ya yarda wannan yarinyar ba za ta yi zina ba, sai dai ta yi aure. Sannan namiji in shi an karanta mashi suratul Yusuf, suka ce to shi ma in Allah da ba zai yi zina ba, sai dai aure. Eh, to akwai waɗannan, wannan duk ijtihadi ne na malamai, kuma akwai yiwuwan a dace.
To ɓangaren ilimi, karatu haka, mutum ya zama na ƙwaƙwalwa tana riƙe karatu. Akwai wani dafa'i haka da za a ba yara shi kuma?
Wala akwai shi, akwai fahami da yawa.
Na'am.
Na farko kaga, bari mu fara ba da na magunguna sai a zo kan na addu'o'i. Akwai, ana amfani da ƙwayoyin zabib. Zabib shine inabi busasshe, shine raisin ɗin nan da ake sa shi a cake. To ana cin guda 21 na kwana 21, da shi za a fara karyawa.
Da safe?
Eh.
Kullum sai a karya da guda ɗaya?
Ya, guda 21.
Ko kullum guda 21?
Na kwana 20.
Har kwana 21.
Eh, in ka je nan supermarket za ga ana sai da shi, wannan leda guda ma za ka gan shi da yawa. Maybe wannan zai kai Muci-muci ne, eh, kuma ana yin cake da shi.
Muci-muci ne haka.
To wannan a ɗauki 21 a ci kwana 21, yana buɗe ƙwaƙwalwan yaro. Abu na gaba da ke buɗe ƙwaƙwalwan yaro, akwai lubban zakar. Lubban zakar. Eh, da tura suna ce mashi olibanum, ko a ce frankincense. Magani ne mai tarihi. Kamar yadda ya zo a cikin littafin Bible na Kiristoci, tarihin Annabi Isa, suka ce da aka haifi Annabi Isa, waɗannan mutane guda uku masu hikima shi suka kawo Maryam gift daga ƙasar Farisa, saboda abu ne mai daraja. Imamu Ibn al-Qayyim ya ce yana koran shedanu a gida, in ana turara shi yana koran aljanu.
In ana yin turare da shi?
Eh, ana turare da shi.
Aljani bai zama.
Aljani bai zama a gida. Eh, to yana da kyau sosai. Eh, za a gan shi kaman ƙaro. To ana daka shi, in aka daka shi sai a haɗa shi da mazar ƙwaila, amma ba siga ba, a nemi mazar ƙwaila, sai a yi mixing ɗinsu, sai a rinƙa ba yaro yana lasa kafin ya karya. Aƙalla ya samu kwana 7. To in Allah dai wannan yaron ba zai zama daƙiƙi ba, zai zama yana da buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa.
Masha Allah.
Eh, to akwai ayoyi da yawa bila adadin, amma daga cikin dai wanda zan fara kawowa shine daga cikin sunayen Allah. Akwai sunayen Allah guda biyu wanda suke da alaƙa da ilimi. Al-Alim, Al-Hakim. Mai yawan, mai dukkan, shi ya san komai, kuma shi ke da dukkan hikima. To duk mutumin da yake so yi ilimi ya yawaita karanta ya Alim ya Hakim. Kuma ba wai ya karanta ba kawai, a'a, yana karantawa yana jin jikin shi yana absorbing lantarkin da ke cikin wannan sunan. Wannan ba shine sirrin fa da mutum zai roki Allah da sunan Allah ya ga biyan buƙata. Duk wata sunan Allah da ka sani yana da alaka da wata buƙatar ka ta duniya guda 99 ɗin nan. Ɗauki guda ɗaya da ya daidai da buƙatar ka, ka karanta shi, ka ji lantarkin shi yana taɓa ka, ka ji energy na sunan, kuma ka bari consciousness ɗinka, ruhinka, ka ji yana jawo wannan lantarkin yana shiga jikinka yana maka amfani. Wallahi ka ga ikon Allah, ba ka buƙatan wani malami ya maka addu'a ko wani abu. Wallahi yanzun nan za a sha yanzu magani yanzu. To za ka ga ikon Allah. Baka da farin jini ne, ka karanta ya Wadud, ya Wadud, ya Zal Jalali wal Ikram. Ba mutane ba sa yabanka ne, ana yawan zagin ka duk inda ka karanta ya Hamid ko ka karanta ya Hamidun Majid. Sunaye ne ma da ma suke zuwa tare a gwama a cikin Qur'ani da yawa. Baka da kuɗi ne, kana cikin wani, ka karanta ya Razzaq, ya Fattah, ka karanta ya Ganiyu, ya Mughni. Duk waɗannan sunaye ne na arziki. Har wani malami ma na ga ya kawo waɗansu sunaye na Allah gaba ɗaya, irin waɗannan sunaye na arziki ya haɗa su ɗaya, ce duk wanda ke yawaita karanta waɗannan sunayen, A wannan zamanin ba wanda zai fi shi arziki sai wanda yake karantawa fiye da shi. To amma ba wai sunayen ba, a'a, ka samu alaƙa da mai sunan. Yawwa, ka karanta ka samu alaƙa da shi, kuma ka samu mental image na ma'anan wannan sunan. Kana tasawuri a ƙwaƙwalwanka, kana ganin rahama da albarka na wannan sunan yana taɓa rayuwarka. To wala sai ga ka samu abin da kake so.
To a kan makallahu, ka yi magana kan rigakafin sihiri da makamantansu. Misali, yaya mutum zai iya, wanda kuma bai riga ya yi rigakafin ba har sihirin Ya shiga jikinsa.
Ya shiga jikin shi.
Na farko, ya za a iya gane sihirin ya shiga jikinsa?
To.
Kafin a zo kuma kan matakin da ya kamata ya ɗauka wajen magani.
To na farko Eh, na farko ya danganci wani irin sihiri aka yi mishi.
Alamomin da zai gane.
Akwai sihirul mart, sihirin da za a sa mishi ciwo. Shi zai gane ne ta hanyar ya je asibiti, an yi binciken asibiti ba a ga ciwo ba, kuma ga kuma ciwo yana damun shi. Na biyu, za a iya ganin ciwon. Ga ciwon nan a jikin shi yana damun shi, amma kuma ciwon ya ƙi karɓar magani, kuma likitoci sun rasa menene dalili.
Kuma ana ta magani.
Ana kuma ta maganin. To a nan wannan shi ita ce alama ta farko. Eh, akwai wasu alamu da za su bayyana. Akwai alamu na biyu, su ne alamu na mafarkai. Yawwa, zai rinƙa ganin ana ƙoƙarin cutar da shi, musamman ma in ya zama yana yawaita addu'a. Dan kaga mafarki ɗin nan wani ni'ima ce Allah ya mana. Shi yasa in mutum baya mafarki ma, to shi kanshi alama ce yana da matsala.
Rashin yin mafarki.
Eh, yana da matsala saboda an rufe idanun shi kenan. Ai surveillance camera ne Allah ya ajiye wanda zai rinka gane maka abin da ke faruwa da kai. Yawwa, wanda CCTV camera ne Allah ya ajiye maka. To in kana yawaita addu'a, wannan CCTV camera ɗin zai zama activated. Zai zama a kunne yake. To kana bacci sai Allah ya rinka nuna maka abubuwa. Eh, to a ta mafarki wani zai gane da kare ya biyo shi, dabbobi sun biyo shi, wani ya biyo shi zai soka mashi wuka, za a yi kaza kaza kaza, za a harbe shi, za a tunkuɗo shi daga tsauni ya faɗo, duk zai ta ganin irin wannan. To zai fahimci, ko kuma zai ga daidai inda yake ciwon nan, zai ga wani abu wurin na nema ya warke, sai ga wani abu ya zo ya dawo da shi baya. Duk zai ga irin wannan abubuwan. To alama kenan da ke nuna cewa wannan mutumin duk yanda aka yi akwai sihiri a jikin shi. Idan kuma sihiri ne na a dankwafa mutum, a hana mutum taɓuka komai a rayuwa.
Hana shi ci gaba.
Yawwa, maybe an ta yi mai ƙashin arziki ne, duk abin da ya taɓa sai ya zama kuɗi. Ana so a lalata al'amarin shi. Na farko dai zai ta ganin dukiya suna lalacewa a hannun shi. A kulli yaumin, ko nawa za a bashi zai lalace. Ko nawa za a bashi zai lalace. To in ya zafafa addu'a, shi ma zai ga waɗannan alamu. Akwai wasu alamomi da suke biyowa bayan wani lokaci, amma ba kullum ba. Yawaita ciwon kai, yawaita tsoro, tsoro babu dalili, ko kuma inda ma za a kira shi ya je ya nemi kuɗin, ko inda zai je ya nemi arzikin, tabbas in ya je wurin zai samu, sai ya ringa jin tsoron zuwa. Zai ga wasu ma suna rige-rigen zuwa wurin, amma shi kuma tsoron zuwa yake ji. To wannan yana nuna to wannan mutumin na da matsala. Yawwa, akwai matan da na sani, sai ta kai takardunta, CV ɗinta, an kai an wannan, an yi submitting CV, za a ɗauke ta aiki. Wallahi gaba ɗaya sai a zo a nemi CV ɗin a rasa. An yi haka ya fi so shida.
A neme shi a rasa.
Kawai sai dai kawai a ga kawai ya ɓace. Wallahi.
Wa yake ɗauka?
To aljanu ake turowa su zo su yi wannan ta'addancin. Wallahi. To kaga akwai mutane yanzu.
Akan aike su dama su yi irin wannan aiki.
Kwarai da gaske. Akwai wanda na sani aiki yake yi, kuɗi yake samu. Wannan fa ina baka labarin kusan shekara 10 da suka wuce. Tun a lokacin yana samun kuɗi ya fi naira 500,000 a wata. A wancan lokacin ma kenan. Amma da aka yi mishi wani mugun wannan, in ya koma gida ba abin da yake sai kuka. Ya kasa zuwa ofis. Yara aka koro su. Su kamfanin da yake ciki suke bashi wannan suka zo suka sallame shi, suka ce ya fita musu a gida. Wallahi da ƙyar ɗan uwan shi ya jawo shi wuri na aka zo. Aka zo muka fahimci sihiri ne, aka dai mishi duk ilaji na sihiri, aka mishi magunguna.
To cikin ikon Allah, da yake mutum ne mai nasibi, mai ƙashin arziki. To ana karya wannan sihirin. Wallahi ba a wata ɗaya ba, sai wata ƙatotuwar NGO a ƙasar waje sai ta kira shi, ta ce shi ne shugabanta na Afirka.
Ba ma na Najeriya.
Eh, kuma albashin shi ya ninka wannan ninki ba ninki.
Allahu Akbar.
To kaga irin wannan yawanci mutum mai an ce wai juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To in an ga mutum mai kazar kazar, an za a ce kai, wannan fa in muka ƙyale shi, in muka ƙyale wani, wallahi duniya za ta san shi. Don haka nan dole mu danne shi. Dole a danne shi. To akwai mutane da yawa yanzu sun zama useless. Wallahi ba wai ba kan ba wannan ɗin kansu ba ne. Sihiri ne ko kambun baka. Wani kuma bakin shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani bakin shi ai ko nukiliya bata kai ta barna ba.
Bakin shi.
Ai wani sai ya kashe gari da bakin shi. Wallahi.
To kamar ya baki yake da illa ga?
Ai baki, Balarabe na tsoron baki ma fiye da sihiri. Ai sihiri wannan, amma masu kambun baka, wanda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kabilan Banu Asad su aka san su da kambun baka. In zai bala'in shi, zai mai tattashi ta kambun baka, sai kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Sai ya bari makiyayi ya koro shanu, zai tsaya ƙofar gida. Kafin shanu su zo ƙofar gida zai ce matan shi kawo wuka, kan mu ci mushi. Dan da ya san duk mutuwa duk faɗuwa za su yi. Ta kawo wuka kawai za a fara yanka. To masu kambun baka kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kambun baka gaskiya ne. Yana saukar da mutumin da ke haye kan tsauni ya dawo ƙasa. Yana kai raƙumi cikin kicin. Yana kai mutum cikin kabari. Yace ƙarshen duniya bayan ƙaddara da ƙara'i na Ubangiji, mafi yawan mutanen da ke za su kwanta a kabarinsu kambun baka ya kashe su.
Kambun baka.
Eh, mafi yawan mutane. Haka manzo Allah ya faɗi. Sallallahu alaihi wasallam, kambun baka. So ba wannan ba ne ba, da yawa za a ga wani ciwon. Wallahi wani ciwon, yes, medically gashi nan an gani, eh wallahi hawan jini gare shi, ai kaza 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 kaza. Amma me ya kawo hawan jinin? Kambun baka. Shi za muke gaya mutane, ko da kana maganin asibiti, ka rinka yin azkar, kana ma kanka ruqya. Wani ya ce ai kaza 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 kaza, ai wallahi ciwon suga ne ya kama shi, ai kaza kaza kaza, ana ba ga dai shi, ga dai ciwon sugan an gani. To amma menene abin da ya haifi ciwon sugan asalin a jikin shi? In ma wani wannan ne, wani santsi ne ya kwashe shi ya je abin da zai ciwon suga, maybe kambun bakan ne ya tura shi wannan, ya samu wannan zamiyar.
To ya za a yi mutum ya gane cewa wane yana da kambun baka?
Eh to gaskiya shi yasa kullum ake cewa mutane su yawaita faɗin alkhairi. Ana so kullum ya zanto cewa tsakaninka da mutane fata ne na gari da alkhairi. Yawwa. Saboda masu kambun baka ba kowanne ba ne ya san yana da shi.
Shi kanshi mai kambun bakan
wani bai sani ba. Eh, wani kuma ya sani. Wani kuma da gangan ma ke cutar da mutane. Akwai wanda yake da shi bai sani ba. Ba da gangan yake cutar da mutane ba. To amma generally sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aje mana doka. Yace duk wanda ya ga wani abin da ya burge shi ko ya shiga zuciyar shi, to ka sa ma abin albarka. Ka bi abin da albarka. Yawwa. To kuma yanzu akwai matan da take gaya min cikin irin wannan program ɗin da muka yi, wataƙila ma tana nan tana ji na yanzu. Cikin irin wannan program ɗin da muka yi, ta ji kuka bata number na, ta zo ta same ni a gida. Ta ce ta haifi 'ya'ya biyu ko uku ne, kuma ta musu baki su mutu, kuma duk sun mutu.
Ita da kanta.
Ita da bakinta take faɗi.
Mai ya ce?
Oho. Mun ma da ita za ta dawo, na ce to ina ma so dai in fahimci ta. Yanda take da ƙarfin gwiwa ma take gaya min haka, ita ba kamar tana son a taimake ta ne. Na ce to ke meye naki na musu baki? Na ce kin ga yanzu in kika yi haka, mutane sai in ma wani dalili ke kashe su yaran, in ma ke ba haka kike ba, shikenan kin ma kanki fenti kuma an miki fenti. To kuma wani lokaci wani mutum wani zai taka sawun ɓarawo ne. Maybe dama akwai wani jifa a jikin shi, ko akwai wani sihiri, ko akwai wani aljani da yake so ya halaka wannan mutum. Yana jira ka yi baki sai ce shikenan, ka ga riba biyu, ya kashe wannan kai kuma ya ɓata ma suna.
To shi za ake so koyaushe ya zanto cewa bakin mutum alkhairi ne. Yawwa, kuma in ka faɗi alkhairin nan ka sa albarka. A faɗi alkhairi a sa albarka. Kuma ya zama alkhairin nan da zaka faɗi har cikin zuciyanka alkhairin kake nufi. Yawwa, babu hasada. Shi yasa Allah a Qur'ani ya ce mana wa min sharri hasidin iza hasad. Wa min sharri hasidin iza hasad. To kaga dai akwai wannan. To har yaro ya zama daƙiƙi, wallahi kambun baka ba abin da ke mai da yaro daƙiƙi irin kambun baka. Za a ga yaro hafizin Qur'ani, ya haddace Qur'ani, kowa na yaban shi, kowa na yaban shi. Dare ɗaya astaghfirullah sai ga zama ɗan wiwi, ko ya zama ɗan shaye-shaye.
Baki ya masa yawa.
Na gansu wallahi bila adadi. Baki ne, Kambun baka.
Kambun baka. Wato a Hausance dai kambun baka ne shine baki.
Shine baki. Shine baki, kuma ita ce maita, amma in mutum ya je neme ta. Mutum ya je neme ta, shi bai da ita, bai iya ba, yana sha'awa. Akwai wanda ta zo gurina ta ce ita tana son ta je ta sai maita.
Ta je ta saya.
Saboda tana da kishiyoyi da suke cutar da ita.
Subhanallah.
Wallahi tallahi. To kaga yanzu irin wannan kambun baka halitta ce Allah ya yi su, kuma waɗannan halitta ne na lalata abubuwa. Mai kambun baka ba zai iya gyara komai ba. Wannan sai ɗan albarka. Ɗan albarka zai zo ya addu'a, sai albarka ya zo wurin. Zai yi addu'a sai a samu albarka na waraka. Amma mai kambun baka sai dai cuta ta zo, ko wahala ya zo, ko talauci ya zo, ko wani bala'i ya zo. To wani shi wai abin da yake so ya zama kenan. Yana ganin in ya zama haka sai shi kenan ya gagari kowa.
Ya zama jin wuya.
Eh, wani kuma har in ya samu din ma sai ya gadar ma da 'ya'yan shi da jikokin shi.
Haka makallahu su yanzu Malam ya nuna mana alamomin da mutum zai gane yana da sihiri. To, kaman sihirurrukan da ake mutane ɗin, waɗanne irin sihiri ne ake yi? Wanne ne aka fi yi ɓangaren mata? Wanne ne aka fi yin shi Ɓangaren maza.
ɓangaren maza? To su ma Eh, da yara.
ɓangaren yara.
To na farko dai su mata gaskiya an fi musu sihiri kar su yi aure. Kar su yi aure. Namiji zai zo wajen mace ya neme ta, in bata bashi fuska ba, to saboda Allah ya kwashe mashi albarka, shi kuma sai ya je wajen boka, sai a tura ta a haɗa ta da iska, baƙin iska. Wani iskan ma za a ce ya aure ta, kar ya bari ta yi aure.
Shi iskan.
Eh. To ana ma mata sihiri, ko dai budurwa ko bazawara. Maybe bazawara sun rabu da mijinta, mijinta ya ji haushin rabuwa da ita, sai ya je mata wannan mugun asirin ta yanda namiji ba zai iya, ba za ma ta auru ba. Sai dai kawai a zo wajenta a ce malama kaza kaza, kawai ta ce ita lala ita kar a dame ta. Kar a dame ta, sai ran da Allah ya kaddara sihirin ya karye, ko tana addu'a ko kuma ana mata addu'a ko wani abu, sai ga ta dawo cikin hayyacinta. To yanzu akwai kamar last month, wancan watan da ya wuce, aka zo mun da wata yarinya, wai kawai saurayi ya zo wurinta, kawai aljani ya bige ta, wai dan uban saurayi, astaghfirullah, me ya zo yi? Ba a gaya mashi tana da miji ba.
In ji shi aljani.
Eh, aka zo min da shi ranar hako kuwa da ni yayi.
Shi aljani?
Eh, Allah ya taimake ni. Allah ya taimake ni. Ka san muna matasa muna zuwa karati. Yawa, Allah ya taimake ni da na samu na murɗe hannun. Yawa, sai na sa na danna kafaɗan shi ƙasa sai ya zauna. To dama in kai mishi haka, to in kai ma aljani haka ka gama da shi. Ka murɗe hannun, hannun ya zo baya, ka danna kafaɗan shi. Nace to.
Kuma ya shiga cikin jikin shi mara lafiyan ne.
Ya shiga cikin mara lafiyan ne. To kaga akwai haka. Yace, nace to kai waye maka aure da ita? Babanta ne? Yace a'a. Mamanta ne? Kawai shi ne ya aure ta ne. Nace to wannan auren bai yiwu ba. To kaga wannan auren wani zai iya turo aljani ya auri mace dan kar ta yi aure. Allahumma sai an samu mai zafin kai. Mai zafin kai da nake nufi, mai tauhidi, mai ilimi, mai addini, shine zai iya zama da wannan mata. Yawwa.
In kuma ba shi ba, to gaskiya ba ta ba zama auren ba zai yiwu.
Hakan makalla, wasu lokutan kuma akan ce akan sakan masu matan jini ya
Eh, wannan iskan ake turowa, shi zai zo ya saki jini. Akwai matan da na sani yanzu mijinta yana baya gari lafiya lau, amma yana ran da aka ce ya sallama ya zo gida, sai jini ya zo mata.
Da yawa kuma ya ta zuba.
Kwarai da gaske, akwai wanda mijinta ma gaba ɗaya bai isa ya zo kan shimfiɗanta ba.
Saboda zuban jini.
Eh, wanda nake baka labari na ɗazu da muka mishi amfani da lullubi da ya auri wannan matan. Wallahi in ya shiga ɗakin a guje yake fitowa. Yana shashshaka kamar zai mutu. Na ta bashi magani ran nan, sai na kawo lullubi na bashi. Je amfani da shi. Dan an murɗa muryan shi ya koma yana Hausa kamar buzu. Kamar yanzu ka samu buzu na maka Hausa. Haka bai ba haushe kuma ka ga ya koma maganan buzaye. Na yi tafiya na je Bauchi, sai muka yi waya. Sai na ga ya kira, na ce to yanzu wannan ko ta yi matsalar shi ne, gabana na faɗuwa. Ina ɗaukan waya sai na ji murya ya dawo. Na ce a'a, wane ya kuma haka? Ya ce haba malam, kana da magani mai kyau tuntuni baka bani ba, kana ta ka bari ina ta shan wahala. Ai wannan shine magani.
Wani magani?
Lullubi da nake magana na tukunya ɗin nan. Kana da magani mai kyau malam baka bani ba. Na ce to kai haƙuri. Shi magani haka yake. Wani lokaci ma gaba ɗaya ma sai ka ga gaba ɗaya ka manta da shi ma, sai wani abu ya wani dalili sai ya saka tuna.
To kamar ita wacce aka saka ma jini, me maganin tsaye da jini?
Eh, wannan za a samu ganyen magarya, a samu sabara, a haɗa su wuri ɗaya. Sai a karanta likulli naba'in mustaqar ƙafa 41. Sai ta rinƙa sha tana wanka da ruwa. In Allah da wannan jinin zai tsaya.
Zai tsaya.
Zai tsaya da izinin Allah.
Jinin nata ne tun asali ko ba nata ba ne?
A yawanci ba jinin su ba ne. Yawanci irin wannan jinin, kai ka san yadda jini ke zuba, za a ga wata yanda jini ke zuba a jikinta ya isa a ce ai ta mutu. To amma ka ga kuma ka ga mutum bai ma riga ya mutu ba. Akwai aljanna da ya ce mana kwata suke zuwa suna ebo jini suke zubawa a jikin mutum.
Jinin kwata.
Eh. Wallahi. Wato in mutum baya ruqiya, ɗazu ina gaya ma wata, nace ina ba ta labari, tana ta mamaki, nace wannan ai ba abun mamaki ba ne. Nace da zaki zo ki zauna da ni daga da ƙarfe 1 zuwa isha'i, za ki ga abubuwan da sai ya buga miki kai. Wani abun kawai maybe a Nigerian film kawai kike kallon shi. Baki ma taɓa tunanin ma gaskiya ba ne.
Za ka iya ba mu misalin ɗaya, biyu, uku?
Irin wannan? Eh, ƙwarai da gaske.
Kamar mene?
To. Na farko akwai wanda muka yi magana, na ce ya mata ajiya a cikin jikinta.
Shi aljanin ya mata
Aljani ya sa mata ajiya a wuya da nono da wasu wurare.
Ajiya a wuya?
Eh, ba ta iya juyawa haka. Na ce ya cire. Muka yi magana shi ya ce zai cire. Na ce a ina zaka, in ka cire ina za ka kawo min? Ya ce zan kawo maka shi inda za ka gan shi. Ya ce to shi kenan. Wallahi abin mamaki, da na je gida, muka je gida sai muka ga dutse akan gado.
Ko ya kawo ma ajiyan a gidanka?
Ya kawo min, na gan shi.
Ya san gidanka kenan.
Ya sani mana. Dan na ce mishi in bai kawo ba, duk inda ya shiga, duk inda yake, za mu sa a kamo shi. Sai na ga dutse, ƙaton dutse.
Akan gadonka?
Akan gadona. Kuma ni ba sa dutse ba, kuma ba wanda ya ajiye min dutse akan gado. Shikenan muka je aka sama dutse wuta. Washe gari da na tashe shi na ce to kai ya maganar ajiya? Sai ce haba malam, kai fa ka ce in kawo maka inda zaka gani, kuma na kawo maka shi kan gadonka, kuma kana nufin baka gan shi ba? To kaga wannan abun ba maki ne. Yawwa, musamman ma waɗanda ba su yarda da abun aljanu, su ce wai multiple personality. Yanzu akwai wanda na yi mata ta rinka aman allurai. Allurai.
Guda nawa?
Wallahi akwai wanda na yi mata na farko allurai 14.
Daga cikinta?
A cikinta, saboda ta in ciki ya zo wata 5, wata 6 sai yaro ya mutu. In ciki ya zo wata 5, wata 6 sai yaro ya mutu. Ta zo na yi karatu ne, sai na ga wannan dai dole dai a mata a maganin cire ajiya. Na haɗa mata magani, dama in aka haɗa maganin mutum zai yi amai. Ina ba ta magani sai ta yi amai, sai ga allurai guda 14.
Allura dai wannan?
Allura dai irin na makafi.
Manya-manyan.
Eh, a lokacin har na sanya su ma a status ina, mutane da yawa sun gani.
Na je muka ɗauka, muka je muka ƙona. To daga wannan cikin, daman akwai ciki lokacin. Wannan ɗan, wannan cikin sai da aka haife shi, sunana aka sa ma yaron.
A dole ne.
Ina ganin ya zama an haifi na biyu. Dan ina ganin last time kamar mun yi magana da baban mijinta, kamar ya ce mun tana da ciki lokacin. To kuma tun an je in ka ji shiru, lafiya ne. Yawwa, tun da ban ji wannan ba, to komai ya gyaru kenan.
Allura a cikin ciki.
Wallahi allura a gabana. Allura. Akwai wanda ta rinka fitar da a gaban mu, ta rinka fitar da kusoshi. An zo da ita ba ta magana, ba ta tafiya. Ta rinka fitar da kusoshi irin na jaka. Muka ɗauki kusoshin muka je har da notuna. Muka ɗauke su muka je muka sa su a bola, aka sa musu wuta. Sai ta fara magana. Da ta fara magana sai na ce to alhamdulillah, to tashi ki tafiya. Ina ba kafa. Kafa bai samu ba, amma baki ya samu. Na ɗauki maganin fidda ajiya na kaɗa na ba babanta, na ce ka je gida ka yi mata. An jima ka yi mata. Wala da safe sai na gashi ya zo da yarinya, yarinya ta tafiya.
Da ƙafanta.
Eh, na ce ya aka yi? Sai ya nuna min fasassun kwalabe. Kaga abin da ta fitar. Wallahi to kaga irin waɗannan abubuwan wasu abubuwa ne masu ban mamaki. To in na ce zan ta ba da labarin nan, wallahi ba su da iyaka.
A sun isa haka.
Ba su da iyaka.
Eh, bari mu tsaya nan mu ma don mu ba masu kallo da saurare. Mu ba su dama na su yi tambayoyi akan karatun da malam ya mana. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin majalisun malamai ne da ke zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu Dr. Ibrahim Sufi, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi rigakafi ya fi magani. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Mai kallo da saurare, yanzu lokaci yayi da za mu ba ku damar da kuke jira a baku. Ku yi ma malam tambaya idan kuna da ita a ƙarƙashin wannan zama da muka yi da malam. Za kuma yi amfani da lambobin da muka saba ba ku har kullum, wato 08133231853 da kuma 08132626360, sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, ita ce 08023637262, wato 08023637262. Idan mutum ya kira, ya rage akwatin talabijin ɗinsa, domin wannan zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, sannan kuma ya jira amsa daga bakin malam gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Akramakallahu, kafin mu fara ɗauka, akwai waɗanda suke cewa yawan ciwon kai shi ma alama ne na sihiri.
Na'am.
Wannan gaskiya ne ko?
Wallahi haka ne. Shi kai mita ne. Mita ne wanda ke auna kowane irin rashin lafiya na jikin mutum.
Na'am.
In kan mutum na ciwo a likitance, to wani wuri a jikin shi bai da lafiya.
Na'am.
To haka kazalika in jinnu yana nuna cewa akwai jinnu kusa da mutum ko jikin mutum. Jinnu ko sihiri ko kambun baka. Yanda ciwon kai zai iya nuna akwai hawan jini ko akwai wani a malaria ko akwai typhoid, to haka shi yake nuna cewa za a iya detecting jinnu ta hanyar ciwon kai.
Don haka shi ma dai alama ce.
Alama ne, yana daga cikin babban alaman da ake tambayar mutum da farko.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Da Binta Aliyu.
To, na'am, Hajiya Binta, muna jinki.
Ta yi wa malam barka da zuwa.
Barka dai.
Na'am, malam na amsawa, Binta Aliyu.
Allah ya saka mana alheri.
Amin amin.
Amin amin.
Ni dai zan yi addu'a Allah Shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin.
Amin, amin, amin.
Ubangiji Allah kare mu daga sharrin mai sharri. Malam, Allah saka da alheri.
Amin, Hajiya Binta, muna godiya.
Allah kai ki gida lafiya, ku tashi lafiya.
To Allah ya sa.
Amin.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Na Haruna daga Jos.
To Haruna, muna jin ka, tambayar ka.
Ni wannan gamsu da abubuwan da duk malam ya bayani a kai.
Na'am.
Inda zan so ni kam in samu number shi, domin ban taɓa saya na saurari wannan abin kamar yau ba.
Na'am.
Kuma na ji daɗin ji wannan magana.
To alhamdulillah.
So in dai da hali za a iya samun number shi, ba sani ba.
Eh, insha Allah za mu gaya wa malam, in ya ga zai bada number zai bada insha Allah.
To sha to na gode, Allah ya saka da.
To amin. To amin, amin. Amin, muna godiya. Yawa.
Na gode.
Yawa. Assalamu alaikum. Na'am. Fadimatu daga Abuja. Na'am Fatima. Na'am. Fatima, muryarki ba ta fita. Yau yanzu muna jin ki.
Yawa, na ce kamar irin yara suna da ƙoƙari haka a makaranta.
Eh.
Daga baya sai ka ga kuma yana ta baya, yana ta baya, yana ta baya.
Na'am.
Da mafarkai da yawan ciwon kai, ciwon kai haka. Yawa, to da kuma wannan maganin, wai menene maganin kustul handili ko menene?
Eh.
Me amfanin shi kustul handili?
Kustul Hindi.
Eh, Kustul Hindi wai.
Yawa, na san me amfanin shi.
To insha Allah malam zai amsa miki, Fatima.
A game da malam gida.
To amin, amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ana Abdulrahman Hakimi, lafiya.
Lafiya lau.
Ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara taimako.
Amin, amin.
Na hankali da bakin ruwa kakar Hanifa Hanifa.
To Maman Farida, mece ce tambayar ki?
To mun gode malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja.
Amin, amin. To mun gode.
To dan Allah tambaya na shine.
Na'am.
Duk abin da ka gani malam. Idan ka san zai zama sharri ma kaka farta shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka shiru da bakinka ya ci.
Ya fi.
Ko wani abin kana furta malam, in ya zama ba aka san haka sai a ce kai ne ka furta.
Sai a ce kai ne.
Ƙwarai kuwa.
Za ka mutum da sarkake harshen mu ka gani kai shiru.
Gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Shi ne ya fi zaman lafiya.
Haka ne.
Muna godiya ƙwarai.
Wani ka furta kai ba da wani manufa ba, ya zama wani abu sai a dinga ce ai kai ne ka furta.
Haka ne.
Eh, haka ne ƙwarai kuwa, Maman Farida.
Wai haka wai yaki.
To muna godiya, Maman Farida.
To tashi lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya. Malam, ai ta ma ƴaƴan mu addu'a da Allah.
To insha Allah.
Muna barin addu'a da ƴaƴa, Allah ka shirya mana su.
To amin, amin. Amin.
Addinin musulunci da musulmi.
Mun gode ƙwarai.
Amin, amin.
Da baki ɗaya na al'umma annabi.
Insha Allah mun gode.
Amin, amin.
Ya shiga lamarin.
Amin.
Amin. Assalamu alaikum.
Za su lafiya a ba mu alheri.
Amin.
Amin, amin.
Wa alaikum salam.
Na'am. Da wa muke magana?
Da Maman Yusuf ne daga Sabon Gari.
Maman Yusuf. Na'am. Mece ce tambayar ki? Na'am Maman Yusuf, tambayar ki.
Malam sai dan haƙuri, tambaya na ta ɗan bata shafi wannan maudu'in ba, magani ne da ya yi wancan makonnin da ɗan ya wuce na ne ba ban samu ba.
Na'am.
Don Allah malam ya ɗan ƙara mun bayani akan nonon raƙumin nan da ya yi magana da fitsarin shi. Ina da ciwon suga.
Na'am. Na'am.
Don Allah malam ya ɗan ƙara mun bayani a kai ya zan sha shi da nonon raƙumin da fitsari.
To insha Allah.
Yauwa, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Amin, amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya. Mun gode, mun gode da taimakon da yake yi.
Amin.
Allah ya saka mai da alheri.
Amin, amin.
Yauwa, na gode.
Yau to mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akramakallahu, ita Maman Yusuf tana magana akan nonon raƙumi.
Na'am. Eh.
Kuma nonon raƙumi ba yau muka yi magana akan shi ba.
Haka ne.
Amma dai babu laifi, daga ƙarshe malam zai iya amsa mata insha Allah.
To bi iznillah.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Kai tsaye kuna magana da Awwal Tumu daga garin Bukuru, Plateau State.
To, Awwal daga Bukur. Na'am, Malam Awwal, mecece tambayar ka?
Yawa, ni tambaya na shi ne na ce malam, ya za a gane mutum yana da sammu a jiki?
To, alamomin sammu malam ya faɗa, sai dai zai maimaita.
Ok.
Eh, amma insha Allah,
Da na taɓa maudu'in shi ne na ce bari in yi tambaya.
Eh, insha Allah zai yi bayani.
To, madalla, Allah kai gida malam lafiya.
To,
Amin.
amin, amin.
Kuma da Allah ya taimaka mana da lambar malam.
Insha Allah.
To, insha Allah.
Yawa, godiya nake.
To, mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam sallam.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Alhaji Haruna daga Gombe State.
Alhaji Haruna daga Gombe, mece ce tambayar ka?
Ina so in bako ya taimaka mun ƙarin bayani, akwai wata larura da nake fama da ita na mafarki cikin dare.
Na'am.
A mafarkin kuma zan tashi in iya yin wani abu ma ban san ma na yi ba, sai dai na tashi misali a ɗakin sai in ga kaman yanayin ɗakin na a caccanja abubuwa.
Na'am.
Wani sa'in kuma na iya tashi in ruga da gudu ma, sai na buɗe ƙofa, ƙaran buɗe ƙofar ne zai sa in farka.
Na'am.
Shi ne nake so malam ya taimaka ya mun ƙarin bayani akan irin wannan matsalan, kuma me ya kamata a yi.
Kawai dai munanan mafarke-mafarke kake yi.
Eh, munanan mafarkai, amma da na ɗauki matakin yin addu'a na kulauzai, kulhuwa, falaki, nasu uku uku. Gaskiya abin da sauƙi, yakan jima har ba wani sa'in ma in manta ban yi ba.
Na'am. To, insha Allah malam zai ƙarin bayani.
To na gode. To Allah ya saka da alkhairi.
To, amin, amin, mun gode.
Amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, akan makallahu bari mu fara ɗaukan waɗanda suka kira kafin daga baya kuma sai mu ci gaba da ɗauka. Mun ɗauki wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Barkanmu da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Fatima ce daga jihar Kwara.
Fatima daga Kwara. Mece ce tambayar ki, Fatima?
Ni dai ina ma malam fata alheri.
To, insha Allah.
Allah ya ƙara mai ɗaukaka.
To, amin Fatima.
Amin mamana.
Allah ya shirya zuriya.
To, amin Fatima, muna godiya.
Eh, tambaya na malamin matsala na.
Assalamu alaikum. Na'am.
Ni ina addu'o'i da daddare, in tashi na filoli. Amma sai na zo na ɗauka wani lokacin hatta sallar farilla ya so ya kuɓuce min. Na bi tambayi malami na, kuka ma nake sai nake ni dai a taimake ni. Ni da ni ke azumi, ni ke na filoli da daddare, to ni na rasa abin da ya zo ya kawo wani. Wallahi.
Kina samun
Tashi ma in na kula da daddare. Zan tashi, ba wai ba zan tashi ba, amma sai in kasa yin sallah.
Kina samun rauni wajen yin ibada ko?
Malam, taimako nake nema, Allah ya taimake mu.
Amin.
Kina samun rauni wajen yin ibada ko?
Ina samun nauyin ibada, yanzu haka da nake magana ko ta ɗaurin azumi na kasa yi.
To, insha Allah malam zai duba ya ga hakan na da alaƙa da mutanen ɓoye ko kuwa a'a, insha Allah.
Wallahi. To na gode, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin, amin. Wa alaikum assalam.
Ina muku barka da haka, da fatan mun lafiya ne, malam sannu da zuwa.
Muna amsa, wa ke magana?
Mai magana farkon mabugawa bayan zamani abokin kowa unguwan karatu a Rizal.
To, Malam Ibrahim, mece ce tambayar ka?
Gaskiya ba na jin sosai iska, amma ina muku fatan alkhairi, Allah sa a tashi lafiya.
To, amin Ibrahim, muna godiya mu ma.
Amin, amin.
Eh, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, barka dai, amma ba ma ji sosai. To, yanzu muna jin ki, me da wa ke magana kuma daga ina? Daga jihar Yobe a Potiskum. Na'am. Me sunanki?
Wancan satin na saurare ku, wannan satin ma kuma ga shi na
To.
To muna jin kina da tambaya ne? Eh, to insha Allahu za mu karanta wa malam, malam zai amsa insha Allahu. To Allah ya sauke, insha Allahu malam zai yi bayani in Allah ya so ya yarda. To muna godiya. Ita ma tambaya ta ɗaya da da waccan
Na'am. Da wancan.
Ita Binta Ali ta yi gaisuwa, Malam Ibrahim. Sai Haruna daga Jos ya kira shi kuma ya ce yana buƙatar lambar wayar malam idan akwai hali.
Lambar waya.
Sai Fadimatu daga Abuja ta yi magana akan cewa yaro ne yake da ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske a makaranta. Amma kuma kwatsam sai aka yi la'akari da cewa abubuwansa Yawwa, suna ɗan ja baya baya.
suna baya baya.
Sannan kuma ga ciwon kai. Shi ne take cewa ko akwai wata alaƙa da abin da malam ya yi karatu a kai da kuma larurar wannan yaron misali?
Eh, gaskiya akwai alaƙa sosai. Ina fahimtan yaron nan nata, abin da nake tunani, ba mamaki yana da an mashi akwai kambun baka tare da shi. In ba kambun baka ba to ba zai wuce sihiri ba. Ana
Meye bambancin kambun baka da kuma sihiri?
Yawwa, shi sihiri shine a je wajen boka ko wani mugun malami wanda ya kauce wa Allah da Annabi, a sa shi ya yi amfani da aljanu don su cutar da mutum. Ya danganci wani irin cutarwa ne ake buƙata. Ana so ne a mai da yaron ya zama daƙiƙi dolo, ko ana so ne a mai da shi duk dai abin da ake so dai a mishi. Sai a sa aljani ya je ya tsaida wannan aikin. Yawwa, shi kuma kambun baka baki ne na mutum. Wani bakin shi yana da dafi sosai. Ruhin shi akwai dauɗa mai ƙarfi wanda idan ya furta wannan dafin to sai ya sami rayuwar wannan bawan Allah. Sai a ga rayuwar shi ta ɗaiɗaice, ta watse ba yanda take a tsare ba. Eh, to shine ɗazu muke bayani akan cewa kambun bakan ya fi, amma irin wannan duka sai a musu, in za a nemi taimako sai a nemi taimakon kambun baka ɗin da na sihiri ɗin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, tunda ba a san kowanne ne.
Ba a san kowanne ba ne ba. Yawwa, ita maman za ta fi mu sani saboda za ta san in ana yawan magana akan yaron ta sani, in ma ba a yawan magana akan shi ta sani, in akwai wanda ma ya taɓa yin barazana, dan za ka ji wani, ka san wani sai ya ga ya kasa mallakan harshen shi sai ya yi barazana. Wani haka yake, wani kuma Allah ne zai matse shi sai ya faɗi. Ya ce ni na yi kaza ko ni sai na yi kaza. Eh, wani haka yake, tsaurin ido gare shi wani. Yawwa, to in akwai irin wannan to kaga an samu hujjoji akan to ga daga inda abin yake. To sai a ɗauki mataki nan da nan. Cikin yardan Allah aka ɗauki waɗannan matakan, ƙoƙarin yaron ta zai dawo, kuma wannan daƙiƙancin zai tafi da izinin Allah.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da dare.
Yawa, barka dai.
Barka dai, wa ke magana?
Yawwa, sunana Nasiru Sadu Lafiya a Don Mai daga nan kantin yawa nan cikin garin Gasa.
To Nasiru, mece ce tambayar ka?
Yawwa, tambaya ta ita ce malam, a wannan shimfiɗa da malam ko kuma in ce program ɗin da ya yi akan wa'innan lalurori haka. Tambaya ta ita ce, yaya ake gane kamar ciwon kai mai tsanani? Misali, yaya ake gane dai ciwon kai irin na iska ko kuma da ciwon kai wanda ba na iska ba? Domin za ga wasu mata suna fama da ciwon kai wani mai tsanani, a ta shan magani daga ciwon kan ya ƙi sauka. Wani lokaci sai ka ga amma sai an yi shaƙi. To shi ne ban fahimci ya lamarin yake ba. Ban san ko malam zai ƙara bayani akan wannan domin mu ƙara.
To muna godiya ƙwarai. Akramakallahu, bambancin ciwon kai da yake da alaƙa da iska da kuma ya mutum zai bambance?
wanda ba na iska ba. Eh, Eh, kaga ciwon kai suna da yawa. A wurin ma malaman psychiatrist sun raba ciwon kai kusan Kashi-kashi, suna da yawa. Akwai tension headache, akwai cluster, akwai migraine, ga su nan kala-kala. Akwai wanda zaka ji shi a goshi, akwai wanda zaka ji shi a ƙeya, akwai wanda zaka ji shi a gefen kai. To su a wurin da yake su suna da ƙwarewa sosai na fahimtar ƙwaƙwalwar mutum da kuma wannan. To amma gaba ɗaya dai yanda mutum zai bambance shi wancan na likita, in aka sha magani irin na wannan ciwon kan da likita ya ayyana shi, to za a ga an samu sauƙi. Amma in aka sha aka ga ba a samu sauƙi ba, to akwai yiwuwan cewa wannan ciwon kan aljani ne. To da za a samu shaƙe, a samu kustul hindi.
Shi ne wanda Fatima take magana.
Yawwa.
Ta ce me ya ake amfani da shi?
Yawwa, kustul hindi shi an fi amfani da shi wurin shaƙe. Amma ana ɗan haɗa shi da zuma ko a ɗan kaɗa shi a ruwa a sha. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin maganin da ake ma yara amfani da shi shine kustul hindi.
Ƙanana ko har da wanda suka fara?
Eh, hadda matasa, su ma manyan ma iyayensu duk ba laifi za su iya.
Yana maganin menene shi?
Eh, yana maganin iska da mayu da kambun baka.
Shaƙan shi kawai ake yi.
Shaƙe ake yi. Eh, kala biyu ne, akwai fari akwai baƙi. Yawwa, duk wanda mutum ya samu sai ya amfani da shi, amma baƙin ya fi kyau.
To ita ma tambayar Fatima, ya za a yi amfani da shi, ya ake amfani da shi?
Eh, an fi amfani da shi wurin shaƙe. Ana kuma iya ɗan kaɗa shi.
Gari ne shi?
Eh, za a mai da shi gari, itace ne. Sai a daddaka shi, sai za a mai da shi gari.
Sai a dinga shaƙa?
A rinƙa shaƙawa, eh.
Duk sanda mutum ya ji alamun kamar akwai jinnu kawai sai ya shaƙa.
jinnu ko wani Wannan sai ya shaƙa, zai yi atishawa. To yana atishawa nan zai dawo back to factory reset. Za a yi resetting ɗin shi daidai kafin wannan ciwon ya same shi in Allah ya yarda. To haka kamar wancan da ya amfani magana kan wurshi, wurshi na da kyau, sai dai wurshi na da tsafi sosai a hanci. Shi ba shaƙa shi za ka yi ba, kawai ɗan goga shi za ka yi. Da in ka shaƙa shi zafi gare shi, sai dai ka ɗan goga shi a hancinka. To musamman in iska ne mutum za ka ji mutum ya atishawa kamar sau huɗu ko sau biyar. To kuma yana gama atishawa nan za a nemi ciwon kan a rasa. Da izinin Allah. Haka sanya.
Shaƙawa kawai, hannu zai sa sai ya shaƙa.
Sai ya shaƙa, eh.
Ɗan kaɗan.
Ɗan kaɗan. Eh, to haka sanya ma ita ma. Ita ma ana iya daddaka ta a ɗan yi garinta a ɗan goga a hanci. To duka suna maganin ciwon kai na iska ɗin.
To Maman Yusuf tana magana akan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi da muka yi a wani zama da muka yi da ku a baya wasu satuttuka Tambayar ta shine yadda za a haɗa su ko yadda za a yi amfani da su misali.
Wasu, eh, na tuna. Eh, to haɗa su ɗin yana daga cikin abin da ke mai da shi ya zama ya kammala. Yawwa, ma'ana in aka haɗa zama saboda ka ɗauki fitsarin raƙumi ka sa shi a harshenka, in baka hankali zai iya ƙoƙƙona maka ma baki. Yana da zafi. Yawwa, musamman fitsarin raƙumi mai kyau, amma in ka haɗa shi da nonon, to zai zama cewa bakinka zai iya ɗaukan shi. Eh, to sannan kuma banda sauƙin haɗiya, combination ɗin, combo ɗin nasu, to ba ƙaramin amfani zai maka a cikin jiki ba. Yawwa, saboda fitsarin raƙumi yana da calcium mafi kyau. Eh, calcium, saboda abubuwan da yake ci zai baka calcium na shine ƙashin ɓargo na ƙashi, na wanda ke supporting ƙashinmu. Yawwa, yana daga cikin deficiency ɗinsa yau idan mutum ya wuce shekara 50 ya kai 100, ya sauri ya kai 60, sai ya ga mutum sai ya samu ciwon osteoporosis. Mutum na tafiya kawai sai ya ga ya ɓalle ya faɗi sai ya karye.
Shi shi kaɗai.
Eh, saboda calcium ɗin jikin shi, shi jini saboda tsufa da kuma rashin supplementing, bai cin abincin da zai bashi calcium ɗin. Calcium jikin shi zai rinƙa karɓan calcium daga jini. In ya tsotse na jini sai ya koma yana shan na ƙashi. To amfanin ƙashin fitsarin raƙumi, wannan nonon raƙumi kenan. Shi kuma fitsarin is one of the best alkaline. Ɗazu mun yi magana akan wasu ruwa guda biyu a jikin mutum wanda akwai acid akwai alkaline. Muka ce idan jikin mutum ya zama alkaline ya fi yawa, cututtuka ba sa haɓaka a jikin. To shi alkaline ne mai ƙarfi. To shi yasa duk abin da ake faɗi yana magani a kimiyyance, in muka koma ilimin chemistry ko ilimin wannan, a kimiyyance za mu ga haka ne. Saboda shi dai alkaline idan ka haɗa shi Kana shan shi, to ƙwayar cuta ba zai iya rayuwa a ciki ba. Ko da kansa ce, ko da HIV ne, ko da hepatitis ne, ba sa iya rayuwa, za su mutu. Yawwa, eh, yawwa. To shi fitsarin raƙumi yana da wannan alkaline ɗin. Yawwa, to shi yasa idan mutum na da irin waɗannan cututtuka masu haɗari a jikin shi, to ana so sai ya rage abin da za su ƙara, za su rinka haɓaka acid a jikin shi. Su acid shine abincinsu. Duk cututtuka acid ne abincinsu.
Duk kowace cuta.
Eh, in suka samu acid, parasite ne, bacteria ne, fungi ne, virus ne, suna haɓaka a cikin environment na acid. To kaga wannan sigan da muke sha, farin siga ɗin nan, cike yake da acid. Kayan gwangwani cike yake da acid. Kayan abinci, snacks ɗin nan, cike suke da acid. To shi yasa yana da kyau ma mutum ma kama kanka ka yi wani ɗan timetable. Ko yanzu in ka duba Google ko ka yi ma Chat GPT magana ya tsara maka abinci based on wannan pH level ɗinka ya zama more alkaline than acid. Za ga ya tsara maka timetable, ga irin abincin da zaka rinka ci don ka samu wannan, ga kuma irin abincin da zaka rinka ci, zaka rinka wannan don ka ɗan wannan ɗinsu. Shi yasa muke shan antacid ai. Duk wannan abin ne. Za mu sha antacid in ulcer ya kama mu. Za ka ji an ce akwai uric acid, shi ke kama ƙafafuwa da sauransu. To amma in mutum ya zauna ya mai da jikin shi alkaline environment. Akwai wani laƙani da zan ɗan gaya mana, yana da kyau sosai. Akwai wani abu da ake ce mashi tokan miya.
Toka.
Tokan miya.
Tokan miya.
Eh, ƙauyawa sun san shi, na san yanzu in suna ji na sun sani. In suna girki, wani ruwa ne da ke fita tsakanin gawayi da rushi. Wani ruwa yake fita sai su rinka tarawa.
Tsakanin gawayi da kuma rushi.
da Da rushi, eh.
Na gane.
Bare-bari suna ce mishi dalam, bare-bari da wannan Fulani. An ce mishi dalam. Inda zaka ɗebi dalam ka zuba shi a ɗan miya. Ka yi miyanka, kana son miyan nan ya ma sati ɗaya bai lalace ba, sai kana sa mashi dalam cokali ɗaya ko biyu. To in Allah da zai sati ɗaya cak bai lalace ba. Me yasa? Saboda ai lalacewan miya ƙwayoyin cuta ne. Shi kuma dalam ɗin ba zai bari ƙwayoyin cutan su shiga ba. To yanzu mutane, akwai wani lokaci, akwai shekarun baya, wani mutum daga America sai ya rinƙa yin wannan dalam ɗin, yana aiko mana shi nan Najeriya. Zan faɗi sunan maganin, sunan shi Clean Shield. Duk wanda ya san na ji na faɗi Clean Shield ya san abin da nake nufi. A lokacin gorori ne zai kawo su, a lokacin kamar shekara 10 da suka wuce, gorori huɗu kusan 50,000.
Guda huɗu.
Eh, shi abin da mutumin nan yake cewa kakanninsa generation biyar duk kansa ya kashe su kafin su kai shekara 40. Shi kuma sai ya bincike sai gano wannan ɗin in kana shan shi zai ma rigakafin kansa. To yanzu ga shi nan shi yanzu ya kai shekara 80 da wani abu, kansa bata kama shi ba, ƴaƴan shi bata kama shi ba, jikokin shi bata kama su ba. Kuma wannan shine sirrin shi.
Me yake sha?
Dalam. Shi wannan abin in ka je wajen ƙauyawa ko wajen bare-bari ko Fulani suka baka, suka tarfa maka, sai ka rinka ɗan ɗiba kana zuba shi a ruwa kana sha, zai mai daga jikinka alkaline environment.
Amma yanda ake samun shi, shi yake da wahala.
Shine da yake da wahala. Zan ƙara tona, zan ƙara ba da satin ansan shi. Shine dai wannan abun da Bature ke ce mishi baking soda. Bicarbonate of soda. Shine.
To yanzu ya fito sosai.
Ya fito sosai, eh. Amma da mutum zai je ya nemi natural one ɗin irin wancan wanda muke samu wurin mutanenmu, gaskiya ya fi kyau.
Wajen tsofaffi haka.
Eh, kuma shi ne dai wannan abun da aka jirkita shi, aka yi mashi ƙare-ƙare ya zama Andrew Liver Salt. To amma ba na ba da shawara mutum ya je ya ɗauki baking soda ya fara, saboda yana da gishiri mai ƙarfi. In mutum na da hawan jini zai iya tashi. To gwanda ka samu irin wannan more natural one ɗin, ka ɗan samu cokali ɗaya ka ɗan zuba shi a ruwa.
Ka ce ana samun shi daga jikin garwashi.
Sai ka sha. Eh, su dai in ka samu dai ƙauyawa su sun sani. Tokan miya muke ce mishi da Hausa.
Kan miya.
Tokar miya.
Tokar miya.
Eh, su kuma waɗancan suna ce mishi dalam.
Na'am.
To magani ne sosai, idan mutum na yawan amfani da shi to zai wuya wasu cututtuka wallahi su rinka kama shi, irin cututtukan nan na zamani da ba sa jin magani.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Awwal daga Bukuru ya ce alamomin sammu, ya ce malam ya yi magana a kan sai dai babu laifi in malam zai.
Eh, alamomin sammu, ana ta magani, ana ta magani, an yi bincike ba a ga ciwo ba, kuma ga cuta na damun mutum. Ko kuma an yi magani, an yi amfani da maganin da aka ga cutan, amma kuma maganin ya ƙi karɓuwa, kuma likitoci sun kasa ganewa. To wannan gaskiya alamun wannan ciwon sihiri ne. Sai kuma in akwai wata ɗabi'a, ko mutum sana'a yake yi ko wani abu yake yi, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, kowa zai bi ƙa'idojin da yake bi ya tsallake, amma shi duk sanda ya zo sai ya faɗi. To gaskiya shi ma wannan gaskiya akwai abin dubawa. Sai ya je ya dubi kanshi, ya je ya nemi magani. Yawwa.
Allah ya ƙara mai lafiya. Alhaji Haruna daga Gombe ya ce yana yawan munanan mafarke mafarke. Wani lokaci ya ga an zo an wuce da gudu ta gaban shi da makamantansu.
Eh, shi wannan wato abin da ke faruwa, yana samun sleepwalking. Eh, irin su za a ga mutum yana bacci sai ya farka. Sai ya farka. Daga nan Sokoto Road zai iya tafiya har ya je cikin gari, bai ma san ya je ba. Da cikin bacci yake. Kuma wani har ya dawo ɗakin shi. To likitoci, psychiatrist da makamantansu suna da irin sunan da suka baiwa irin wannan ciwo. To amma mu a wurinmu duka jinsi ne na iskokai. Ciwo ne na iska. Da shi kaga akwai sleep paralysis, dannau. Zaka ji an danne ka. Zaka ji an danne ka, ka kasa motsi, ka kasa wannan. Kuma kana jin abin da kowa ke ciki da sauransu. To mu yana nuna mana akwai presence, akwai wani energy body, akwai wani jiki, ruhi, ruhi ne yana kusa da kai. Watakila mai kyau ne ko mara kyau ne, amma dai akwai wani spiritual entity, akwai wani abu da ke kusa da kai. To tasirin shi, lantarkin da ke da shi, shi yake danne ka, sai ka kasa yin komai. Shi za wani lokaci kawai sai ya gama kawai maganin abin kawai in ka saki jiki, ka saki jiki, shi da kanshi sai ya sake ka, sai kawai ka farka. To irin wannan gaskiya dai ya je ya samu malamai su mishi ruƙiya sosai, kuma ya samu magunguna sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Fatima daga jihar Kwara ta ce da tana da ƙoƙarin ibada, amma yanzu sai baya-baya take, abin ta raguwa. Haka shi ma Malam Ibrahim abin da ya faɗa kenan. Me malam zai ce a kai?
Eh, gaskiya shi ma in ka ga mutum na da ibada ya zo ya samu wannan, yana daga cikin shi ma alamu. Alamu ne na mutum an mashi sihiri ko iskokai suna bin shi ko akwai kambun baka a kan shi. Shine mutum zai rinka samun sudud an zikirillah, zai rinka samun kangiya daga ambatan Allah. Duk wani abin da ya shafi ibada yana farawa sai fara hamma, sai bacci. An ce to irin wannan, in mutum ya ga irin wannan abin ya fara samun shi, to ya marmaza ya je nemi magani. Dan gaskiya ba mamaki, saboda sai an karya lagon ibadan mutum tukuna za a samu kan mutum. Saboda akwai wasu dakaru na mala'iku wanda duk sanda kake addu'a, kake addu'a, kake azkar, kake salloli, suna tare da kai. In kuma ka rage za su ragu, yawan su zai ragu. In ka ƙara adadin su su ƙaru. Haka abin yake. To in ana son a wannan ɗinka, sai akwai dabaran da suke yi, sai a cire maka nishaɗi na ibada. Ka zama baka da ƙarfi, baka da kuzari, baka iya wannan. To daga nan ne sai a cimma mutum.
To Allah ya sauke.
Amin, amin.
Yanzu abin da ya rage mana shine masu neman lambar malam.
To bari in ba su.
Na'am.
To 080 370 220 43. Bari a maimaita. 080 370 220 43.
To Alhamdulillah.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2 tare da malamin namu Dr. Ibrahim Muhammad Babakara, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi, wanda ya yi mana karatu a kan maudu'in namu na yau, wanda muka sa mu suna rigakafi ya fi magani.
Kuma lalle malam ya yi mana karatu akan abin da ya shafi rigakafi a ɓangaren yara, ɓangaren mata, a ɓangaren ilimi da sauransu duka. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon yin wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga wanda ya sa kuɗinsa don ganin wannan shirin ya zo muku a kowace ranar Alhamis ƙarfe 9 zuwa 11 dare, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashi, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Sai kuma abokan aiki da suka tallafa mana wajen kawo muku wannan shiri, ba za mu manta da ɗan uwa Malam Muktar ba, da kuma Usman Ibrahim wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo Awwal Abdullahi, da injiniyan mu Injiniya Umar, duk a madadinsu, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Sannu.